Ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ha? Eh, ai dan kaɗan zai magana kai sai ka. Wa alaikum.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakumullah. Allah shi ƙara albarka.
Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 7 ne ko 8 ga watan Shawwal? Yau muna 7 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 shekarar miladiya 2025. Mun taru a cikin wannan masallaci mai albarka mai suna Zaid bin Sabit, masallacin babanmu, shugabanmu kuma jagoranmu a Sheikh a Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, chairman na Board of Trustee na ƙungiyar JIBWIS ta Najeriya baki ɗaya, kuma chairman na ƙungiyar Izala na jihar Katsina baki ɗaya, chairman na kwamitin da'awa da tafsiri na Najeriya baki ɗaya. Muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara mazara albarka, kuma Allah ya maido malam lafiya. Kamar yadda ake gani kuma ake saurari aka ji sanarwa, mun yi baƙi na manyan malamai daga ƙasa, a to mataki na ƙasa, da suka ziyarce mu a wannan jiha ta Katsina domin sada zumunci da kuma gabatar da wa'azin goron sallah na musamman. An yi wa'azin goron sallah na ƙungiya wanda ake yi bayan la'asar zuwa ƙarfe 6. Wannan kuma shi ma wa'azin goron sallah ne na musamman, shi ma dai na ƙungiyar Izala ne, ɗaya daga cikin wa'azin da ake na goron sallah. Malaman da za su gabatar da wannan muhadara malamai ne sanannu, duk mai biyan shafuffukan karatukan malamai yana ganin suna gabatar da wa'azoji, darussa da kuma littattafai na addinin musulunci. Malami na farko da zai fara gabatar da lakcarsa shine a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, ɗaya daga cikin manyan malamai na ƙasa tamu ta Najeriya, ɗaya daga cikin 'ya'ya na wannan ƙungiya ta Izala ta Najeriya baki ɗaya, kuma yana ɗaya daga cikin jigogi na majalisar malamai, wato mataimaki ne, sannan sakatare ne na wato majalisar limamai na Abuja, sannan ɗaya ne daga cikin wato masu limanci a masallatai daban-daban a cikin garin Abuja. Kuma duk mai bibiyar karatuttuka da malam yake gabatarwa zai gani a ranaku daban-daban da malam ke gabatar da darussa a garin Abuja a shafuffukansa da suke da suna Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda yanzu haka a bisa wannan shafi ake gabatar da wannan muhadara kai tsaye, ana iya bibiya kuma ana iya sharing. Muna gabatar da shi mai muhadara ta farko, amma dai shi ma babban baƙonmu, babban malaminmu a Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq Kano, wanda shi ma suka zo tare da shi, shi ne zai gabatar da muhadara ta biyu. A dukansu za mu gabatar da su a nan babban teburi, amma dai shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna shi ne wanda zai fara gabatar da muhadara ta farko. Muna gabatar da shi a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna zuwa wannan wuri, amma shi barista sai ya taho, to shi kenan. To barista Ishaq Adam Ishaq Kano shi zai zanna a nan kujera ta farko, shi kuma mai muhadara ya zanna tsakiya saboda kyamara. Amma insha Allah ta'ala idan shi ma zai gabatar da muhadara za su juya. Muna roƙon Allah ta'ala ya daidaita harshenan su, ya ba su ikon faɗin daidai, mu kuma ya sanya mu fahimta mu aiki da abin da yake na daidai. Wala tafaddal mashkura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna gode wa Allah azza wa jalla wanda ya faɗa rayuwarmu har ta kawo wannan lokaci, ya haɗa waɗannan fiskoki namu masu albarka a wannan masallaci mai albarka a ƙarƙashin jagorancin babanmu, dattijanmu, maganin kukanmu, babban malamin musulunci a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautus Sunna. A da ana cewa Kafancan kafin 'yan Katsina su yi mana ƙwace. Ko? Yawwa, daga baya sai Katsina suka ƙwace mana. To amma alhamdulillahi muna gode wa Allah, musamman ni ina cikin wannan na ji daɗi, tunda dai wannan Katsina, idan aka ce Katsina sai na ji wani abu daban a cikin jikina. Ana ganewa? Da an kira jihar Katsina to sai na ji wani, wato wata izza ta musamman. A matsayina na ɗan Katsina, kabiran an kabirin. Ana ganewa ko? So da an ce Katsina sai na ji wani daɗi, kuma har gobe haka nake. Ka san shi ɗan adam da asalinsa. To muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara albarka garuruwanmu gaba ɗaya. Ba zan yi dogon muƙaddima ba, kasancewar lokaci ya riga ya ja, kuma tsakani ga Allah na so kada in yi magana. Wannan bijimin malami, gwanin Alƙur'ani, sannan barista, lauya, ma ba mai lauya gaskiya ba, zan so a ce shi ne zai gabatar gaskiya. To amma tunda kusan an riga an gabatar, zan ɗan yi wani tsokaci a gurguje sai in ba malam wuri a babi na girmama babba. Yanzu ni ne mai masaukin baki, wato ni ne na sauke shi. Tunda ni ne nan Bakatsine, na sauƙi Bakano, muna mashi barka da zuwa. To ƴan uwa, abinda zan yi magana a taƙaice abu ne da ya shafe mu, abu ne da ya shafe mu. A kwanakin nan, ko in ce shekaran jiya zuwa jiya, an yi mana wata mutuwa mai girma, ba irin kowace mutuwa ba. Mutuwar babban malamin musulunci, jagora, ko ka ce tsayayye, kafaffe, jajirtacce akan tauhidi. Wallahi ni dai a iya wayauna, a iya wayauna a zahiri, to tsakani ga Allah, mutumin da zaka gani preja ta tasa shi gaba, a tasa shi gaba da wato da caccaka, ya ƙi janyewa, ban san wani mutum ba kamar shi Dr. Idris Abdulaziz, wato Dutsen Tanshi. Allah ya ji kansa da rahama. Domin da yawa idan muka ji bulala janyewa muke, da mun ji duka sai mu janye. Amma wallahi malam Dr. Idris, ban san mutumin da kowa zai ƙi shi kuma shi kaɗai ya tsaya kan abin da yake irin dakta ba. Wannan da kuke gani wallahi dace ne daga Allah. Ana ganewa ko? Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama. Za mu yi magana ne akan alamomin kyakkyawan cikawa. Alamomi na me? Kyakkyawan cikawa a takaici. Idan aka ce kyakkyawan cikawa, me ake nufi da kyakkyawan cikawa? Abinda ake nufi da kyakkyawan cikawa jama'a, Allah ya datar da bawa yana kan wani aikin alheri, sai Allah ya karɓi rayuwarsa akan aikin alheri. Muna ganewa? Sai a ce wane yayi mai kyakkyawan cikawa. Wannan a taƙaice ina ga kowa zai gane wannan. Mutum yana cikin aikin alheri ba ko ba lokacin yake yi ba, amma a wannan tsakanin ya mai da hankali wurin sallar jami'i, ko ya mai da hankali wurin zuwa wajen karatu, ko ya mai da hankali wurin wani aikin da Allah yake so, yana cikin wannan aikin Bai fita ya daina ba sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai a ce wane ya yi kyakkyawan mai kyakkyawan cikawa. Allah ka samu yi kyakkyawan cikawa. To wannan abu wato abu na ɗaya kenan. Idan muka ce mu lissafo menene alamomin kyawawan cikawa, babu shakka suna da yawa, kuma na abin nan yaran na 'yan duniya bil asharat ne, suna nan sun kai kusan kace gwammai ne. Amma na farko mu ɗauki at-tawfiqu lil amali salihi qabla al-maut, dacewar bawa da aikin kware kafin mutuwa. Mutum ya kama aikin da'awa yayi ta yi, a ce ɗan agaji ne kai har mutuwa, ko a ce kai ne direban motan da'awa har mutuwa, ko kai ne mai jan baki. Kar ku ɗauka wai malami mai hawa mimbari ya fi mai tuka motar da'awa falala. A'a, wanda ya dan Allah shi falala. Ala lillahi dinul, wanda ya aiki dan Allah. Jama'a muna gane wannan? Domin addinu an nasiha ne ai. Haka annabi ya faɗa ko? Qulna liman lillahi wa likitabi wa lirasuli wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Imam al-Barbahari a cikin littafinsa na Sharh Sunna ya ce me ake nufi da an-nasihatu lillahi? Sai ce to ai ba wa Allah wa'azi, abin da ake nufi al-ikhlasu lillahi, tsarkake aiki ga Allah. Idan direban motan da'awa yayi aiki dan Allah, aka tafi lahira sai Allah ya bashi sakamakon da'awa ya shiga aljanna. A kyala malamin da ya hau minbari ko wanda ya ja baki. Alaramomi ku yi haƙuri, masu wa'azi ku yi haƙuri, ina so ne a gane, ko ba haka ba? Yawa wanda ya yi don Allah shi Allah yake yi da shi. Ala lillahi dinul khalis. Aikin da aka yi don Allah shine nawa? Na Allah. Wanda ba dan Allah aka yi ba, da direban da mai wa'azin da kowa, Allah na iya tattara su ya sa a wuta, kamar yadda ya tabbata a hadisi. Ranar lahira mutum uku ne za a fara shimfiɗar wuta da su. Daga ciki akwai wa? Malami, ko ba haka ba? Wanda ya ce yayi dan Allah, sai Allah ya ce ka zauta, ba dan Allah kai ba. Duk mun san hadisin ko? Ƙarshe a ci kwikwiye malam ayi wuta da shi. Allah ka saba mu ba ne. Wannan a dunkule, Allah ya datar da bawa da yin aikin ƙwarai kafin mutuwarsa, kamar yadda manzanmu annabi Muhammad ya bayyana wannan cikin kyakkyawan hadisi. Yake cewa inna Allah ta'ala idza arada bi abdihi khairan ista'malahu. Lallai Allah ta'ala idan yana son bawansa da alkhairi, sai Allah ya amfani da shi, bawan sai ya yi aikin Allah da dacewa Ubangiji. Wani Allah yana datar da shi a da'awa, dalilinsa da'awa ta kafu. Ana ganewa? Wani haka Allah yake masa. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata su zaman mana izina. Lokacin zan iya cewa muna yara, haka muka samu labari. Allah ta'ala ya kawo babban malamin musulunci Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. A lokacin da al'umma suka koma tsafi, aka koma bautar Shehu Tijjani, aka koma bautar Inyasi, aka bar bautar Allah, aka koma kiran Inyasi ba a kiran Annabi Muhammadu, aka koma ayyuka na bid'a da shirkiyat, sai Allah ya kawo Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai ya fara da'awar sunna a jihar Kaduna. Bayan Sheikh ya fara wannan da'awa ta sunna, almajiransa irin su Sheikh Isma'il Idris ibn Zakariya, Allah ta'ala ya saka musu alkhairi, da shi dattijon wannan gida da ire-iren su, sai suka karɓi wannan da'awa, suka cabe ta, sai suka ci gaba da yi, suna taya malam aiki. Ana tafiya sai aka ɗauko hayar wani malami daga Bauchi, aka zo aka kafa shi a Kaduna, wai ya burkushe da'awar Sheikh Abubakar Gumi. Har yau bai iya murkushe da'awar ba, Allah ya bashi cikin bakin ciki. Ba a faɗa da gaskiya. Har yau yana cikin bakin ciki. Malam yana faɗa da malam, malam ya rasu, ya koma faɗa da almajiran malam, wasu ma suka rasu, ya koma faɗa da kaset. Ko ba haka ba? A yau dai a haka ake. Kuma abin da ake ba a daina ba, kai wannan kwana ka ga hijabi, Gumi kenan. Kai wancan kwana ka ga niqabi, da'awar Gumi kenan. Har yanzu ba a iya kashe da'awar Gumi ba. Jama'a muna gane wannan? Wannan abin ya faru ne haka aka yi. Amma da yake Allah ta'ala ya ce inna minal mujrimina muntaqimuna.
Da Allah ya tashi ramawa da'awar sunna, ba dai daga Bauchi ya bullo ba, sai Allah ya tsuro masa da Dr. Idris. Gashi ɗan ƙarami, jikin ba yawa, amma malam yana ba da citta, yana ba da yaji. An wahala kuma ya wahalar, kuma sunna ta kafu duk inda ka zagaya a Bauchi. Malam, ka san Dr. Idris Abdulaziz ya yi aiki malam. Da waɗanda suka yi wa sunna aiki suna da yawa, amma kai ka san ya yi aiki. Babu shakka ina cikin waɗanda suka samu taufiƙin zuwa Bauchi, domin da rasuwar ta faru tun 12 dare na sani ina Kano. Na ƙulla cewa Allah ya kai mu da safe zan lallaba. To shiga inda ake sallama ya gagare ni saboda yawan ɗan adam. Filin da ake sallama ya gagara a shiga. Haka nan makabarta, kai idan na ga jana'iza mai tarin ɗan adam irin wannan to ba su da yawa wanda ido na ya gani. To alama ce in Allah yana son bawa sai ya amfani da shi. Kaga kana ta aiki fannin da'awa, Allah yana ƙaunar ka ne yayi amfani da kai. Jama'a muna gane wannan? Idan Allah yana son ka, wani kuma sai Allah ya aiko shi, shi ba wa'azin zai yi ba, amma zai ce ku je ku yi duk abin da da'awar take buƙata, ku zo in bayar. Akwai wayannan? Su ma akwai su ko? Wani kuma muƙamin sa ne zai ce na tsaya maku, ku je ku faɗi gaskiya, idan an yi kaka kaka ku zo za mu ga yadda za a yi. Jama'a kuna gane wannan? Kullun ya amalu ala shakilatihi. Jama'a muna fahimta ko? So don haka nan in Allah yana son bawa sai ya datar da shi ga aikin ƙwarai. Wannan ingantaccen hadisi. Alama ta biyu, almautu yawmul juma'a wa lailatuha. Mutuwa ranar juma'a alama ce ta kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan cikawa. Sheikh Jafar an kashe shi ranar juma'a, ya yi shahada ranar juma'a. Haka ne ko? Yana cikin sallah ana jin yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yana koma ga Allah sai Allah ya fatsama da'awar shi. Waɗanda ma ba su damu da sauraren da'awar tashi ba ma cikin Najeriya da wajen Najeriya, sai mutum ya zo ya ce akwai ƙasar ɗin Sheikh Jafar. Ba shi kenan ba? Daga cikin wanda suka rasu ranar Juma'a akwai Dr. Ahmad qala haddathana, Allah ya ji kansa da rahama. Malam, aje lahira a ce sunanka qala haddathana, Allah ka sa ai mana wannan lakabin kafin mu mutu. Eh, malam qala haddathana. A wajen mace na ji wannan sunan, wai malam qala haddathana, nace masha Allah. Eh, lokacin da ake kiɗan kalangu can wajen mu, wani matashi yanzu ya zama dattijo da farin gemu, Sheikh Sanusi Khalil dan Izala. Ko dai ka ce Sanusi Khalil, ka ce Malam Sanusi dan Izala. Malam, lokacin nan ana tashan kiɗan kalangu, shi kuma yana tashan wa'azi, yana matashi, mu ko muna ƙanana. Sai aka zo ana kullun yana wa'azi, sai wata ta ba da kuɗi ta ninka, ta ce a buga min kiɗin Sanusi Khalil sarkin wa'azi. Da aka buga Sanusi Khalil sarkin wa'azi, sai wannan magana ta yaɗu, Sanusi Khalil sarkin wa'azi. Malam, ku bari a je lahira haka, a tashi a filin alƙiyama kana da taken sarkin me? Haba malam, Allah ya taimake ka. Muna gane karatu? Wallahi taimakon Allah ne. Idan manzo Allah ya ce in Allah ya so bawa da alkhairi ista'malahu, sai Allah ya aiki da bawan wajen isar da sakonsa. Mutuwa ranar juma'a, kamar yadda malamai suka yi bayani, alama ce ta kyakkyawan cikawa. Sai ga malaminmu a Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, waɗanda suke tare da shi suka ce ya cika da kalmar shahada. Sannan ya rasu daren juma'a, an yi masa jana'iza jiya juma'a. Muna roƙon Allah ya gafarta wa Dr. Idris. Wallahi jama'a, da na ga al'ummar da suke mai sallah, na yi burin da ni ake ma wannan sallah. Kuma tunanin da ya zo min na ce kai, iko sai dai Allah. Kun ga ikhlasi, kun ga ikhlasi. Ko da kana ganin kurakuransa a da'awarsa, ya dai gwada alamu cewa domin Allah yake. Ka duba ɗan adam, kai da an yi sakaci an ce a zo jana'izarsa bayan juma'a, to ba mu san ya za ba. Sai aka yi hikima aka ce a yi da wuri. Amma dai ɗan adam Tunanin da nake, ta ina zan kwakulo wannan jama'a su zo jana'izata? Wallahi abin da ya zo min a rai, kai, wasu mutane Allah ya taimake su. Mutuwa ranar Juma'a alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. An samu hadisi daga Annabi Muhammad, ya ce babu wani musulmi ya mutu yawmul juma'a, wanda zai rasu ranar Juma'a ko daren Juma'a, face Allah ya tsare shi daga fitinar kabari. Ana ganewa? Bayin Allah fa, to fa na Allah din ne, Allah ta'ala yana musu kyakkyawan ƙarshe. Kada ku damu wai dan kaji wani ya fito yana zagin malamin sunna ko yana cin mutuncinsa. Eh, ana ganewa? In dai malami ne mai tallar tauhidi, ai ba a taɓa tallar tauhidi aka zauna lafiya ba, akwai wahala. Ko ba haka ba? Idan kana tallan tauhidi ba sunan da ba za a sa maka ba. Wai an cewa mutum yana yada tauhidi, wai an ce masa mahaukaci, shi ma ya taso. A'a, ba a cewa annabin Allah haka ba, inna lanaraka fi safaha, ba faɗi ba. Mun kai ɗin nan mahaukaci ne. Ana ganewa? Su ba abin da ba faɗi ba. Mutuwa ranar Juma'a alama ce ta kyakkyawan cikawa. Almautu fi shahari Ramadan, mutuwa a cikin watan Ramadana shi ma alama ce ta me? Ta kyakkyawan cikawa. Ana cikin bautar Allah, ana ibada. Wasu gabannin ba zan samu dama in kawo hadisi a kai ba, amma dai in an bibiya za a samu wannan. Idan muka je gaba ta gaba, mutuwa ranar Arfa alama ce ta kyakkyawan cikawa. Wani bawan Allah yana tsaye a filin Arafa, ana tsakiyar rana, sai faɗo daga kan dabbarsa, sai dabban nan ta taka shi ko ta harbe shi, nan take sai ya mutu. Annabi ya ce ku ƙyale shi da kayan jikinsa, kada ku cire masa, ku ƙyale shi a yadda yake, a je a yi masa jana'iza a haka, sannan in an birne shi kada a rufe kanshi, a bar kanshi a buɗe. Shi ne wanda zai tashi ranar alkiyama yana labbaika Allahumma labbaika. Malam, alkiyama ka ji mutum yana labbaika filin alkiyama, ai ya tsallake, ko ba haka ba? Na Allah ne. A filin alkiyama mutane suna nan fi faza'in, cikin firgici, amma shi yana labbaika Allahumma labbaika, ka san a natse yake. Muna fahimtar wannan alama ce ta kyakkyawan cikawa, a ga mutum ya rasu wato ranar Arafa. Sai mutuwa a wurare masu tsarki, kamar mutuwa a Makka ko mutuwa a Madina. Ana ganewa? Hatta mutuwa a masallaci alama ce ta kyakkyawan cikawa, domin tafi mutuwa a hotel ko gidan giya, ko ba haka ba? Yawwa, mutuwa a masallaci, kawai kana zaune a masallaci sai ka mutu, babu inda aka zaɓi a ɗauran ka sai masallaci. Wannan alama ce ta kyakkyawan ƙarshe, don masallaci wuri ne nawa? Ɗakin Allah ne. To bare a ce mutum ya mutu a Makka ko Madina. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya samu damar iya mutuwa a Makka ko Madina, to ya ƙoƙari ya mutu a nan. Wanda ya dama ta samu zai iya mutuwa a Madina, ya yi ƙoƙari ya mutu a Madina. Ai da kaje wani yana cewa Allah kai ni Madina in mutu can, ai gaskiya ya faɗa, kuma an ce ya kai shi ko kuma ya mutu a can. To haka ake so. Wanda yawa Allah gaskiya, Allah ta'ala zai nuna wannan bawa gaskiya ya masa. So alama ce ta kyakkyawan cikawa mutum ya zama ya mutu a wuri mai tsarki. Sai abu na ƙarshe shine ana son kyautata wa musulmi zato. Idan musulmi ya koma ga Allah, duk yadda za ku yi, ku yi abin da za ku kyautata mishi zato. Zan ambaci wasu alamomin banda wannan. Kada a wayi gari mutum ya mutu kuna zaton wuta zashi, wannan ba adalci ba ne. Ana ganewa? Ko da mutum kurakuransa sun bayyana, ana son ka faɗa abin da ka sani a kansa na alheri. Misali, mutum ne mazinaci, mashayin giya, jama'a muna fahimta, yana shan giya, yana zina, yana caca, yana munanan ayyuka, yana shaye-shaye, duka yana yi. Amma da ya koma ga Allah sai ka hararo cewa aikowa ne Jam'i baya wuce shi. Idan ka tashi bayani, kai mun yi rashin mutum wani, akwai zuwan jam'i, akwai zuwa sallar jam'i. Kar kuma ka ce sai dai a sha kawai, ka barta wani akwai zuwa mai jam'i. Shi Allah yana mu'amalantar ka da aikinka na ƙwarai. Wani akwai zuwa jam'i, kar ka ƙara. Kar ka ce sai dai caca, a'a. Kar ka ce sai dai zina, a'a. Kar ka ce sai dai shan giya, a'a. Duk wanda ka gani mutum ya koma ga Allah ya zo yana zagin sa, to ba ya da tarbiyya, ba tarbiyya. Amma inda yana da tarbiyyar musulunci ba zai yi haka ba. An samu wasu marasa tarbiyya, wani ya fito wai an mai tambaya fa, ka ji irin wannan kalma, wai an mai tambaya akan cewa mai zagin Shehu Tijjani ko Inyasi ne a ce Alaji kanshi. Ka duba irin wannan wauta. Waye kuma Shehu Tijjani? Waye kuma Inyasi? Ka bari alƙiyama ta haɗa mu, za ka gane Tijjani ba kowa ba ne, Inyasi ba kowa ba ne. Annabi Muhammadu shine wani a filin alƙiyama. Annabawa an je neman ceto sun ce ba za su iya ba. An zo manzo Allah ya ce ana laha, ana laha. Wane ne wani a filin alƙiyama? Annabi Muhammad. Ana magana annabi, kana magana wani Tijjani ko wani Inyasi, wanda mafiya yawan su ma 'yan ciwa-ciwa ne. Waye cikin su ya buga kuɗin jabu aka kama shi? Duk ba an yi wannan ba, duk ba wannan magana muke sanyi ba. Ni wannan na ga yana wannan magana, abu uku na ɗauke shi: mai taɓin hankali ne, yana kuma da jahilci, sannan kuma bai ma fahimci mu'amalar rayuwa ba. Ai mutumin da ya koma ga Allah, ka yi shiru akan abin da yake kai na kurakurai, ka faɗi alkhairansa. Hasali abin da annabi ya faɗa, falyaqul khairan aw liyasmut. Ko yaro ka tasa zai karanta wannan hadisin. Wanda zai yi magana cikin ku, annabi ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, ko dai ya faɗi alheri ko yi mai. To ina alheri ka zo kana cewa na kaza sai dai kaza, an kyauta? So wannan gaba yana da kyau ƴan uwa mu ainihin kiyaye. Idan mutum ya koma ga Allah, mu yi abin da muke iyawa wajen ganin mun faɗa alkhairinsa. Kuma a wannan gaba wallahi ina jinjina wa ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kun ga ɗaliban Dakta, ina jinjina musu. Ni ina cikin waɗanda suka zo ta'aziyya bayan wajen sallah, mun tafi makabarta, an zo an yi sallar juma'a. Akwai ɗan uwa Amini Malam Abdulaziz Bauchi, na je masallacin sa mun yi juma'a mun dawo. Yadda suka ce ma ba sa zaman makoki, to ba sa yi. Duk wanda ya zo sai dai ya yi ta'aziyya a tsaye a tsaye, a raka shi mota ta. Kuma haka ya fi. Ana buɗe wurin ta'aziyya zai koma wurin taron siyasa, ana buɗe wurin ta'aziyya zai koma wurin gulma, ana buɗe wurin ta'aziyya zai koma wajen kawo abinci ana ci. Hasali abin da ya zo a shari'a fa cewa aka yi isna'u li ali ja'farin ta'aman fa innahum qad atahum ma yashghaluhum. Annabi ya ce ku dafa abinci makwabta ku kai gidan iyalin Ja'far da ya rasu, wani abu ya zo musu da zai shagaltar da su, shine mutuwa. Kenan gidan mutuwa ake kai abinci, ba taruwa ake a cinye abinci ba. Jama'a mun fahimci matsalar? Makwabta ke kai abinci gidan mutuwa, ba a samu tarin katti ba, a fasa robar ruwa su shanye, a fasa fiye wata su shanye, a dafa abinci su cinye. Wannan lalacewa ce. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce akrahul ma'atib, ya ce na tsani, ina kyamar zaman makoki. Jama'a muna fahimta? Sunna shine idan mutum ya koma ga Allah, da an dawo makabarta kowa ya tafi gidansa. Wallahi wannan shine addini, kuma shine abin da Dr. Idris ya tarbiyantar da ɗalibansa, kuma akan wannan abin suka tafi. Kuma ni ganin ido na shaida ne, kuma wallahi na ji daɗin abin da suka yi. Ya ce kada a mai zaman makoki, kuma ba su mai zaman makokin ba. Ka zo ka yi ta'aziyya ka tafi. Jama'a muna gane wannan? Ya kamata mu ji tsoron Allah, ko ina a daina zaman makoki, musamman masu da'awar sunna. Waje ahlus sunna mun kasa kashe wannan matsala. Sai mu zo mu taru ana fira, ai ta zuwa daga gari gari, kuma a zo a shantake. Ka rasa abin da ake yin da labarin siyasa. A kafa mu wannan kyamara ai siyasa, wancan ma a kafa mai. Wannan kuskure ne. Kuma mu ga kanmu gaskiya, ita fa sunnan nan ba tamanni bace, ba hira bace. Yawwa, sunna fa garoshin wuta ce, ko ba haka ba? Wanda ya riƙe ya san abin da ya riƙe. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka yan uwa, Kamar da na faɗa, abubuwa suna da yawan gaske, amma insha Allah zan yi ƙoƙarin takaita su domin ba mu wannan shi dattijan malami dama. Daga cikin alamomi na kyakkyawan cikawa, daga ciki wato akwai, karin tsallake wannan gaba. Yawa, daga cikin alamomin kyakkyawan cikawa na yi bayani cewa Allah ya datar da bawa akan wani aiki na ƙwarai, ko sai ya mutu akan wannan aiki, ya zamanto bai mutu akan aiki na asha ba. Wannan ya riga ya gabata. Alama ta biyu, bawa ya mutu da ainihin a me ake cewa zufan goshi. Bawa ya mutu da me? Zufa a goshinsa. Kamar yadda ya tabbata a hadithi, almuminu ya mutu bi araqil jabin. Wannan kusan kowa. Daga ciki akwai furta kalmar shahada. Akwai me? Furta kalmar shahada. A wannan gaba babu shakka duk yadda ka iya tajwidi, duk yadda harshenka yake, wallahi in kai ba na Allah ba ne, Allah bai baka dama kai kalmar shahada. Abubuwa guda biyu, wasu na zaton don sun iya kawai idan aka je lokacin za su yi, kuma wallahi abun ba haka yake ba. Abubuwa guda nawa? Guda biyu. Abu na farko, kalmar shahada lokacin mutuwa. Kaga yanzu duk musulmi ya iya faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, amma wajen mutuwa zai iya faɗi? Shine tambaya. Abu na biyu, tambaya da za a kabari, man rabbuka, ma dinuka, ko ba haka ba, wa man nabiyuka. Wannan tambayoyi da za a yi a kabari guda uku, misali, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Yanzu duk yaron da ka kira ka ce man rabbuka, ai ci gaba kawai zai yi. Haka ne? Kenan kowa ya iya. Tambaya za ka iya amsawa lokacin da aka tambaye ka. Na farko yana da alaƙa da imaninka da ikhlasinka. Na biyu yana alaƙa da imaninka da me? Da ikhlasinka. Don haka dai ƴan uwa, mu gyara aikinmu, mu ji tsoron Allah, mu yi kyakkyawan rayuwa, mu yi kyakkyawan mu'amala. 2513 a cikin Musnad na Imam Ahmad da ma dai sauran littafai. Gaba ta gaba, mun yi magana kan mutuwa ranar Juma'a da daren Juma'a. Sai mutuwa almautu ghaziyan, mutum ya mutu a wajen yaƙi. Mutum ya mutu a ina? A wajen yaƙi. Mutuwa a wajen yaƙi alama ce ta kayi kyakkyawan cikawa. Akwai kyakkyawan cikawa da tafi ka mutu kana kara addini. Wato fa in kana addini, ina son mutane mu gane wannan, idan fa kana addini, ko kana so ko baka so, mutumin banza baya ƙaunarka. Ana ganewa? Shi yasa kaga yau babu abin da ake jin daɗi ake ganin arhassa kamar zagin malamai. Ana ganewa? Babu abin da ake jin daɗinsa. Ka hau Facebook, ka hau TikTok, wallahi na san wasu mutane da sunan sunna ma, da sunan me? Da sunan sunna suna yin live a TikTok. Wallahi babu abin da suke tattaunawa a kai sai mutuncin malamai. Ɗazu muke magana da barista akan wani bawan Allah wanda ni tuni na yanke hulɗa da shi, saboda wallahi ni dai ban san wanda yake jin zafi ba irin malaman izala, kuma yana da'awar shi ahlus sunna ne. Amma kullum yanzu aikin da aka ba su, shi abokin ɗan Bello ne, ɗan Bello ɗan kwangilar Turawa. Ana ganewa? Ɗan Bello muna yaba mashi, domin duk wanda ya abun alheri, ko da aƙida ta saba mu da kai, in kana da wani halin ƙwarai za mu faɗe ka, dan ahlus sunna ba sa ƙulla mu wani sharri. Ya kamata a san wannan. Ɗan Bello yana zuwa ƙauye su je su yi bohol, Allah ya saka wa ɗan Bello da alheri. Yana zuwa a gyara ajin makaranta, Allah ya saka da alheri. Amma kuma ya rushe aikinsa da cin mutuncin malamai. Kaji kuma matsalar ɗan Bello da ya zo ya kuntikawa Sheikh Abdullahi Balalau ya masa ƙarya. Wallahi ina ganin wannan ƙarya sai na rena PhD ɗan Bello. Na ce kai, ya za a yi mai PhD ya irin wannan jahilci da ɗan Bello? PhD fa, digiri uku jere. Ko dai digiri ne ɗan kwatano? Mai digiri uku, mai digiri uku bai zuwa yana zargin ka dan kana da account number da yawa. To ko ni daban da ko kwabo, ai na tanadi account iri-iri, ko da kuɗin za su zo. Ko ni nan goma sha nawa gare ni, kuma wallahi kowane ina burin ya cika. Ko ba haka ba? Jama'a muna ganewa? Sheikh Abdullahi Balalau a matsayin shi na ƙwararren ɗan kasuwa, international businessman ne, wani irin guru ne a kasuwanci Sheikh Balalau, amma ya zo yana cewa yana da account da yawa. Kaga wannan ya zaka rena wayan ɗan Bello a nan. Daga cikin abin da yake faɗa a irin nasa tunani, wai an cinye kuɗi miliyan 130. Don Allah ka ji. To miliyan 130 ko ni ai kuɗin cefane ne a dai wannan tsadar da ake. A to malam,
Mata huɗu.
Ai ba matan ba ne aikin. Eh, don rana ka ci da mutum 50 da wani abu don rana, kuma a Abuja.
Abuja.
Eh, ai kaga wannan kuɗin ni nake buƙatar su, ko ba haka ba? Sheikh Abdullahi Balalau ya ba musulunci sama da miliyan 300, ya fa ƙirga. Wallahi jama'a, duk wanda ya sani ya sani, ka tambayi wanda ya sani. Yaro in baka san gari ba saurari daka. Eh, jama'a muna ganewa? Amma wai wannan kuɗin in ma za ka yi zargin, ka nemo dalili mana na gaske, sai ka yi sharri. Abin fada annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce man satara musliman, ba haka annabi ya faɗa ba? Man satara musliman, wanda ya rufa asirin musulmi, a filin alkiyama Allah zai kira shi gefe guda, wane eh kayi kaza a duniya, kayi kaza, amma saboda rufa asirin musulmi yau kai ma je kana yafe mana, rufa ma asiri. Amma neman al'auran ƴan uwanmu muke mu ci mutuncinsu. Annabi ya ce man tatabba aurata akhihi, duk wanda yake kwakwala yana bibiya al'auran ɗan uwansa, Allah ba zai bar shi ba sai ya wulaƙanta shi a filin gidansa ma sai ya tozarta. Allah kar ka nuna mana aibin wasu mutane, idan mun gani Allah ka sa kan mu faɗi. Mutum fa, hadisi ingantacce, Annabi Isa ya kama shi yana sata ƙiri-ƙiri, ya ce wane yanzu sata kake yi? Sai ya ce wallazi la ilaha gairu, na rantse da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi, ba sata nake ba. Nan take Annabi Isa ce amantu billahi, tunda ka rantse da Allah ni ko na yarda da Allah. Ido na ƙarya yake, abin da ya gani ba da gaske ba ne, wahami ne. An lura ba haka ba ne. Wai me yasa muke son sai mun ci mutuncin juna? Me yasa? Idan kowane daga cikin mu Allah ya tona asirin shi, kila ko limamin mu ba za mu bi shi sallah ba. Ko a roƙi Allah ya tona asirin kowa? Ba mu so ko? Eh? Ai ba mu so ko? To kai ma ka rufe asirin dan uwanka. Wallahi jama'a, mafi yawan abin da ɗan Bello ya faɗa, in baka ce duka ba, duk ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Ba haka ya kamata ba. Ni da ko ganin nan ai ina cikin jam'iyyar matasa, tunda ai matashi nake. Ko ba haka ba? Matashin dattijo. Yawa. Ina cikin jam'iyyar matasa, shi barista ya sani. Duk wanda yake ya san ina jam'iyyar matasa. Kuma dama amfani na in na ga ba daidai ba in gyara. Kuma an ce a cikin tafiyar matasa, a yadda aka faɗa fa, duk abin da ya shafi malamai za a kawo shi ofishina, ni zan yi maganin abu. Idan ana da wani matsala da wani malami za a kawo mun ofishina. Haka muka yi ittifaki da su, na san suna ji na. Yanzu abin da ya shafi Sheikh Balalau ba malami ba ne? Eh? Wani ofishi ya kamata a kawo? Ofishina. Kawai sai na ji ɗan Bello yana ce yana ɓari. Kai karo da 'yan siyasa in sa maka ido tunda ba ɗan siyasa nake ba kai tsaye. Ai ko an zo wajen faɗa da malamai sai ka banni da faɗa, domin ni ke malinta ba kai ba ɗan Bello. Ko ba haka ba? Na yaran naku dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. To amma saboda cin mutunci ne da wasu suka aiko a yi.
Yanzu akwai wasu mutane da aka ba su kwangila, za mu haska muku sunan gaba kaɗan da mun tinkari 2027 karatun zai fito. An tanade su ne don su zubar da mutuncin malaman addini, musamman malaman sunna, musamman malaman izala. Idan suka zubar da mutuncinsu ta yadda ko sun ce ku zaɓuwa ne ba za ku zaɓe shi ba. To mu kuma muna nan, in suka ce mu zaɓa sai mun zaɓa. An fahimta ai? Gara mana malamanmu na addini da 'yan siyasa. Domin malamanmu duk da suna da kurakurai da aibubbuka a matsayinsu na 'yan adam, amma kuma sun mana abin da babu ɗan siyasan da ya mana. Sun nuna mana Allah, sun nuna mana manzan Allah, sun tsawatar da mu daga sharrin Tijani da sharrin Inyasi da sharrin 'yan bid'a, sun nuna mana girman Allah kuma mun gane. Muna da abin da za mu biya su? Allah ya sauwaƙe. Daga cikin alamomin ƙarshen kyakkyawan ƙarshe, almautu bi ta'un, akwai mutuwa da ta'un. Me ta'un? Da ake cewa? Annoba. A yi annoba kamar corona, amma annoba ta gaskiya, don ita corona ƙarya ce. Eh, mafi yawa wato annobar ɗan kaɗan ce, sharrin da zuzuta ta ƙiri-ƙiri ba aka nan zuwa Kaduna. An lura? A ina? A karbu da su da Allah, su ba su yawo. Lokacin kafin corona ko wadda aka yi mai sunanta ma?
Ebola.
Ebola. Annoba gaskiya ce, kuma sahabbai sun mutu a annoba. Amma annobar a daina sanya siyasa cikinta. A tsaya a yi saboda Allah. To amma da yake mu Najeriya masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Duk wani abin da ya zo na masifa kai Najeriya ne kaɗai za a mutu, mutum ya mai da mutuwar hanyar samun kuɗi. An lura? Mu kaɗai muke da wannan. Ka san idan an mutu tsoron Allah yana shigan mutum ya ji wani shauƙi ko? To mu banda mu. Da zarar an mutu sai mutum ya kalli mutuwa ya ga to ta ina zai amfani da mutuwar ne ya samu kuɗi. Ya kata. Ba dai tunda dai ba shi ya mutu ba. Eh? Duk abin da ka sani Najeriya sai mai da shi hanyar neman kuɗi. Allah ka gyara zuciyarmu. Mutuwa a cikin ɗa'un, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗa'un shahada ce ga kowane musulmi. Daga ciki akwai almautu bida'il batan, mutuwa da ciwon ciki. Wanda ciki ya murɗe shi yayi ta birgima har dai Allah ya karɓi rayuwarsa, shi ma wannan yayi kyakkyawan mai alama ce ta kyakkyawan ƙarshe. Daga ciki akwai mutuwar mace lokacin da take jinin haihuwa, ko lokacin haihuwa, ko bayan ta haihu ta samu matsalar jini har mutuwa ya riske ta, wannan ma dai yana cikin kyakkyawan ƙarshe. Sai almautu bil harak, mutuwa cikin gobara. Ku kuna bakin ciki wane yayi gobara ya sale. Wallahi kwanan baya nake ganin wani video clip, amma wannan a kudancin Najeriya ya faru. Wato gas ne ya kama da wuta. Wani mutum daga cikin waɗanda suka gas ɗin, ina kyauta zaton in dai ba tafin kafarsa ba, ba inda bai sale ba. Ya sale jikinsa gaba ɗaya, amma ikon Allah gashi yana tafiya kuma cikin hankalinsa, amma jikinsa gaba ɗaya ya sale tas. Ana mishi magana kuma shi ma yana magana. To har daga baya dai wannan yanayin ya zo ya rinjaye shi, ya ainihin faɗi ƙasa. To sai gaba ta gaba, wato bayan dai mutuwa da wato gobara, sai kuma mutum ya mutu yana kare addini. Idan wani bawan Allah ya mutu yana kare musulunci, shi ma ya yi shahada. Man kutula, wanda aka kashe shi akan addininsa, annabi ya ce yayi me? Yayi shahada. Ka san kashe malamai hanya hanya ake bi. Akwai waɗanda ake sa musu guba, akwai wanda ake turo 'yan ta'adda su kashe su. Ba da yadda ba a yi da ka zaman ma 'yan bid'a ko kuma 'yan duniya ƙarfan ƙafa, sai a shiryo hanya da za a kau da kai. Allah ka tsare mana imaninmu. Daga ciki akwai mutuwa a wajen ribaɗi. Mutuwa a wajen me? Ribat. Misali ka mutu kana custom ko immigration ko soja ko ɗan sanda, kana kare ƙasar ku ka kawo muguwar ƙwaya, kar a shigo da makami, kar a kawo muku hari. Ana ganewa? Sai aka zo aka same ku a wurin sai aka kashe ka. Ka gode wa Allah da irin wannan mutuwa. To daga ciki Kamar yadda na faɗa, alamomin kyakkyawan ƙarshe akwai mutuwa da kalmar shahada, mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a lokacin mutuwa. To muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Wannan malami namu a Sheikh a Dr. Idris Abdulaziz, ko ka ce daktan tauhidi, muna roƙon Allah ya gafarta wa dakta, Allah ya masa rahama. Ɗumbin kurakuransa a matsayinsa na ɗan adam Allah ya yafe masa. Allah ta'ala ya daidaita harshen almajiransa, Allah ya riko da hannunsu wurin ci gaba da aikin alkhairi da ya ɗora su a kai. Muna roƙon Allah ta'ala, dakta ya rasu ya bar 'ya'ya 38 da jikokin da ban san adadi ba, amma 'ya'ya ya mutu ya bar ɗa 38. Muna roƙon Allah ya ɗau nauyinsu. Yawwa, yanzu wani yana cewa kaji irinta ko wai 'ya'ya 38. Allah ya ɗau nauyinsu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ɗora su akan addini. Hidimar da dakta yawa addini, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya a cikin mizaninsa. Allah ya yafe kurakuransa. Allah ka zaunar da mu lafiya. To kasancewar akwai babban malaminmu Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki, muna roƙon Allah ta'ala ya amfane mu daga abin da za mu ji daga wannan babban malami namu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oh, za su kira ko? Masha Allah. Eh, zaka dana. To alhamdulillah, an saurari a takaitacciyar muhadara daga babban malami Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna mai taken alamomin kyakkyawar cikawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu yi kyakkyawar cikawa idan ajalin mu ya zo, Allah ta'ala ya sanya mu cika da imani. A mai muhadara ta biyu a gulguje, ba za mu ɓata lokaci ba, shine babban malami a Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq Kano, wanda shine zai gabatar da muhadara ta biyu. Kuma muna fatan yan uwa yadda aka ba da goyon baya wurin natsuwa da kuma saurare na basira, ko muna gani a shafuffuka yan uwa suna biye da mu daga jihohi daban-daban, suna bin wannan shiri kuma suna fatan alkhairi. Allah ta'ala ya ma kowa sa kai alkhairi. Barista ya tabbatar da mashkura. Na wancan nan. Na baka shi ba. A'a.
Haka ina jin kamar yadda na ji sunansa a masallacin Zaid ibn Thabit ko? Wanda yake a ƙofar gida ko a gidan uba ko ka ce kaka Malam Yakubu Musa Katsina. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya kula mana da rayuwarsa. Wannan muhadara ce da za mu yi ta akan goron sallah, wanda tuni Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya buɗe da wato alamomi na husnul khatima, ma'ana kyakkyawar cikawa, wanda malam ya yi ƙoƙari wajen alakanta abubuwan da waƙe yi. Sai dai fatan Allah maɗaukin sarki ya saka masa alkhairi, ya sa kuma abin da ya faɗa na daidai Allah ya sa masa a cikin mizani, wanda ya yi na kuskure in akwai Allah maɗaukin sarki ya yafe masa. Abin da nake so na ce shine, ni gaba ɗaya nasihata za ta haɗu akan hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa innal ulama warathatul anbiya, lalle malamai magada ne na annabawa. Kuma tun lokacin da Allah maɗaukin sarki ya aiko manzanni ya sanya musu makiya daga cikin mujirmai. To wannan yasa tun lokacin da Allah maɗaukin sarki ya aiko manzanni sai ya sa musu makiya.
Don waɗannan maƙiyan su ne zai zanto cewa sun zama gishiri na tafiya. Domin ka taho kana yin da'awa babu ƙalubale a ciki, to kai ma himmaka za ta zama takaitacciya. Shi yasa za ga dukkan malamin da ya taso a cikin wannan da'awa ɗin kuma da'awar take yin tasiri, to za kuma akwai maƙiya a kewaye da shi. Shi sa Allah maɗaukin sarki a cikin littafin sai ke magana yake cewa innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Kaga annabawa sun kai matakin saboda kiyayyar da ake musu har ma ana kashe su. To kuma su waɗannan malamai ba kowa suka gada ba, kuma annabawa suka gada, kuma abin da suka gada a gurin waɗannan annabawan shine ilimin su. To shi sa idan mun kalli wannan za mu gane cewa ba wai iya ilimin malami zai gada ba, bayan ya gaji ilimin zai gaji aiki, kuma zai gaji makiya din, zai gaji waɗannan makiya din. Da haka idan mun kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha irin wannan gwagwarmayar, har ma idan suna mai abubuwan da bai so Allah ya karrarrashe shi, ya ce kan na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Abubuwan da suke gaya ma na kiyayya da adawa yana damunka, amma ka sani a zuciyarsu ba ƙaryata ka suke ba, kawai jayayya suke yi da ayoyin Allah. Shi yasa ga mutane suna faɗa da malami akan abin da ya faɗa, to kawai suna yin jayayya ne da gaskiya ta fito daga bakin wani. Misali kamar yadda malam ya mana misali da Dr. Idris Abdulaziz, iya daga cikin babbar rigimarsa ta ƙarshe ita ce akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amma sai gashi an samu wani malami daga cikin manyan malaman yan bid'a ya fassara wannan ayar yadda Imam Idris Abdulaziz ya fassara, cewa kai kaɗai muke bautatawa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Kuma wannan ƙa'ida ce, duk wanda ya karanta tauhidi ya san wannan. Akwai abin taimako da ɗan adam na iya yi, wannan babu laifi in ka nemi taimakonsa. Amma akwai abin da taimakon da ba wanda yake yi sai wa? Sai Allah. Misali yanzu biro na yana nan ya faɗi ƙasa, hannuna in na miƙa ba zai zo ce malam da Allah taimaka min ka miƙo min biron nan, kaga malam zai miƙo min. Wannan abu ne da malam zai iya yi. Ina neman admission a wata makaranta, duk wani qualification ina da shi, amma competition ne, ina da wani wanda zai taimaka min ya tsaya min a bani wannan admission din tunda na cancanta. Kaga wannan babu laifi ne nemi taimakon sa, saboda taimako ne da ɗan adam na iya yi. Na yi kwana ɗaya, na yi kwana biyu ban ci abinci ba, wannan bawan Allah yana da halin da zai iya taimaka min da abinci, ya taimaka min wannan babu wani laifi a ciki. Amma ina neman lafiya, in nemi taimakon wani ɗan adam, wannan ɗan adam ɗin malami ne ko waliyi ne ko annabi ne, to wannan shirka ne. Domin ba mai ba da lafiya sai wa? Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfini. In ne rashin lafiya Allah shi kaɗai yake bani lafiya. Duk wani tanyo da agaji, yanzu ka kalli sahabbai a yaƙin Badar da yaƙin Uhud, suna neman Allah ya taimake su don su yi nasara. Ba su je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duk da yana tare da su, su ce suna roƙonsa. Allah ya ba mu labari cikin suratul Anfal ya ce id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifina ko murdafina. Ku tuna lokacin da kuke neman tanyo da agajin Ubangijinku, Allah ya amsa muku da cewa zai taimake ku da mala'iku 1000 wanda ake sa su biyo juna, a wata ƙira'ar wanda kuma suke bibiyar juna. Me yasa a lokacin ba su je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nemi taimakon sa ba? Saboda gurin da Annabi ne ba zai iya ba, domin guri ne da Ubangiji ne yake yi ba bawa ba. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa shine bawan Allah ne. Wannan Allah ya nasanta haka a cikin littafin sa aurare da dama, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira wa annahu lamma qama 'abdullahi fa awha ila 'abdihi huwa alladhi yunazzilu ala 'abdihi. Kaga duk wannan Allah na ce manzon Allah bawa ne, bawa ne. To da haka duk abin da bawa bai iya yi, Allah ne kaɗai yake iya yi. To ba a zuwa a roƙi kowa ko da annabi ne. In ka roƙi annabi a nan gurin ka yi shirka. Yasa zaka Dr. Idris Abdulaziz ya cewa in na shiga musiba To ko taimakon manzon Allah bana su. Me yasa? Saboda a cikin musiba manzon Allah ba zai iya taimaka ma ba. Wa yake iya taimaka a lokacin musiba? Shine Allah. Shi yasa in musiba ta zo Allah yake kira. Da Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Sai ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu daga Allah muke, gare shi za mu kuma. Wa ake kira a musiba? Allah. Sai ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To da haka malamai dole za su samu makiya, musamman in sun zo sun ce a tafi akan hanya ta gaskiya a irin wannan zamanin da mutane suke shigowa da abubuwan da suka ga dama. To wannan malamai da kake gani, Allah maɗaukin sarki ya ɗaga darajar su da ilimi, ya ƙawata su da haƙuri da kuma juniya. Ta hanyar malamai ake gane halali, ake gane haram. Ta hanyar malamai ake gane abin da zai cutar da kai da abin da zai amfanar da kai. Kai ta hanyar malamai ake gane gaskiya, ake gane ƙarya. Kuma ta hanyar malamai ake gane abu mai kyau da mara kyau. Shi sa su malamai su ne ginshiki na ɗaukan wannan aƙida ta addini. In ana maganar malamai, ana maganar malaman sunna, ba malaman bid'a ba. Malaman sunna su suke riƙon wannan aƙida ɗin, su ne suke kiyaye aƙida ta musulunci. Shi isa saboda ƙimarsu da darajarsu, Allah da ya tashi don ya nuna ma cewa malamai ƙimarsu shine Allah ya haɗa malamai da shi da Allah kansa da ko mala'iku. Allah ya ce duk wannan sun shaida babu abin bautata bisa cancanta sai Allah. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul Hakim. Shi sa Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa daidai wannan aya sai yake cewa wannan aya dalili ce akan falalar ilimi da kuma falalan malamai. Yace domin da a ce akwai wanda ya fi malamai kima da daraja, to da Allah sunayen wato sunan waɗancan za a sa ba sunan malamai ba. Kuma na daga cikin abin da ke nuna kimar malamai shine wannan ulul ilmi qa'iman bil qist ya hada annabawa da ko malamai, saboda malamai suna gadan suwa, suna gadan annabawa. Da haka ulul ilmi qa'iman bil qist ya hada malamai, ya hada annabawa da ko malamai. Imam al-Qurtubi a cikin magana sai ya ce Allah madaukin sarki fa ya ce da manzo Allah salama wa qur rabbi zidni ilma, ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. Da a ce akwai wani abu da ya fi ilimi kima da daraja, da shi ne Allah zai ce manzon Allah ya nemi ƙarin sa, amma sai Allah ya ce da manzon Allah ya nemi menene? Ya nemi ilimi, ya nemi ƙarin ilimi. To wannan yana ma kima da darajar da malamai suke da shi. Shi yasa wani gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Haka Allah yake daga darajoji na malamai. To don haka waɗannan malaman da muke gani dole ne zai zanto cewa kamar yadda gaya mana suna da mutanen da suke makiya ne a gare su. Kuma wannan zahirar ta azubar da darajar malamai dalilinta shine tsari ne na abin da ake so a yi, saboda mutane wato talakawa da sauran al'umma ba su da gata yanzu a gurin kowa sai gurin malamai. Domin ka kalli Najeriya, talaucin Najeriya ba na Allah da Annabi ba ne, talauci ne na son zuciya da sakaci da sata da sauransu. Mu ɗauki iya wannan siyasar da aka fara daga 1999 zuwa yau, da za ga adadin kuɗaɗen da aka sace, to da ka san cewa lalle Najeriya tana da arzikin da ya kamata a samu walwala, amma ba za a yi ba. Da haka za a ga cewa mutumin da ya zo ya yi kwamishina ko ya ciyaman na local government, sai gan shi da gidan miliyan 500, gidan miliyan 300, gidan biliyan 1 a Abuja. Idan da ya tsaya ya gudanar da wannan dukiyar da ya kamata, ta yaya zai samu wannan dukiyar? Ba zai samu ba. Amma saboda su za ga suna rayuwa ne kamar ba su yadda cewa akwai ranar tashin alkiyama ba. Yanzu hadisin Abu Huraira, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim ya faɗa, manzo Allah ya ce kun san wanda za a yi wa taflisi ranar alkiyama? Sahabbai suka ce man la dirham lahu wala mata, wanda bai da kuɗi bai da kadara. Manzo Allah ya ce wannan talaka ne. Wanda za a yi wa taflisi, me taflisi? Ga abu kamar ka mallake shi, amma aka ce za a biya bashi sai an biyo ka. Misali mutum ne ya ci bashin banki miliyan 10, bayan shekara 5 kuma miliyan 15, shi kuma yanzu miliyan 7 ce a hannunsa. Idan banki ta karɓi miliyan 7, yanzu nawa take bin sa? Miliyan 8.
To wannan shine abin da zai faru ranar alkiyama. Manzo Allah ya ce mutum ne zai zo yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi duk abin da ake buƙatar ɗan adam yayi qualifying ya shiga aljanna. Amma sai dai ya zagi wani, ya ci dukiyar wani, yayi wani kazafi, yayi wani kaza. To ita ranar alkiyama kuma ana biyan bashi ne da lada da alhaki. Sai a ɗebi ladansa sai a ba wannan wanda ya zaga, a ɗebi ladansa a ba wannan wanda ya wa kaza, a ɗebi ladansa a ba wannan wanda ya wa kaza, har sai ya wayi gari bai da komai. Sannan kuma ga mutane ba a gama biyan su ba, to ta za a biya su? Shine za a ɗebo zunubansu gwargwadon abin da ya musu sai a lafta masa, a ɗebo zunubansu gwargwadon kaza sai a ɗora masa. Manzo Allah ya ce sai wayi gari bai da komai sai zunubi, daga nan sai a wurga shi wutar jahannama. To amma za ga shugabanni ba su damu ba. Wannan halin da muke ciki, wallahi ba dan sace-sacen da ake yi ba da son zuciya, da yanzu Najeriya ba ta koma haka ba. Najeriya ƙasa ce da Allah maɗaukin sarki mata arziki. To saboda wannan an san wanda za su tsawatar a yadda su ne wato malamai. Kuma za a gane tasirin malanta da tasirin musulunci shine abin da ya faru a Kaduna da kuma abin da ya faru a Najeriya gaba ɗaya. Domin arna suna ganin kamar sun fi mu yawa, haka suke yaɗawa, suna ganin sun fi mu komai. Amma haka a Kaduna, duk da arnan da suke a Kaduna, aka yi Muslim Muslim ticket kuma ya kai a garin Kaduna. Daga nan arna suka daina nuna mana yatsa. Yanzu sun gane cewa ko da su ko ba su, in dai musulmi za su haɗa kai, to ba wani arne da zai ƙara yin ko deputy governor a garin Kaduna, domin musulmin gurin sun fi ƙarfinsu. Haka Najeriya da aka zo sai aka ce za a yi Muslim Muslim, Kiristoci suka tafi suka ce Peter Obi zasi. Gaba ɗayansu suka meeting a coci, kada a zaɓi musulmi, kada a yi kaza, Peter Obi zasi. To amma da musulmi suka haɗa kai, malamansu, wannan malaman ba duka ba fa, wasu daga cikin malaman ne suka yi da'ai Muslim Muslim ɗin, aka propagating wannan manufar, sai ya zanto cewa Muslim Muslim ta yi nasara. Ko da Muslim Muslim muna ganin ta cutar da mu, to amma dai iya daga cikin nasarar da Muslim Muslim ta samu shine mun nuna wa arna cewa mun fi ƙarfinsu. Domin da a ce arne ne zo yake ba mu wannan wahalar, gwanda a ce su mun kayar da su, in ya so daga baya ma shigo cikin gida mu san yadda za mu gyara. To da haka ana ganin yanzu a siyasance babban abin da za a yi shine a lalata malamai, shine a lalata malamai, a nuna ba su da kima a cikin al'umma. Shi yasa bari mana misali, zamanin zanga-zanga, ni ina daga cikin mutanen da suka yi fice wajen yaƙar zanga-zanga. Mun yi wa'azi, muna wa'azi a Kano, daga baya mun je mun haɗu da su Malam Musa Asadus Sunnah a Kaduna, mun yi wa'azi akan wannan zanga-zanga. A lokacin ni na yi wata magana, na ce ni ba wani mutum, ni wani ma ya ce mun zo kai magana akan zanga-zanga, babu wanda ya gaya mu. Ni ne na tsaya na yi nazari, na yi tunani, sai na ga wannan zanga-zanga a irin yaran da muke da shi, a ce za a yi zanga-zanga to za a ƙona kayan mutane ne, a kama yara kuma a ba su wahala. Daga shi matasan na suka ƙi yadda, ai ba su da wata hanya sai zanga-zanga. Mun gaya musu da ƙarshe ma dan a haɗa malamai da al'umma faɗa, sai ga wani record na transaction, wai Tinubu ya aika Malam Kabiru Gombe 16 million ta Opay kuma. To ni dai ko ni ba zan yadda sa kuɗi sama da 20,000 a Opay ba. Ni ba na yi, sai ka ban account mai kyau wanda na san suna da head office, suna da branch inda in kuɗi sun bata ma ga inda za ni. Amma Opay kawai ina yawo akan iska, ni ban yadda da wannan ba. Mutane suna yi, wani ma ya gaya mara na ya tura miliyan 300, na ce to Allah ya kiyaye. A kawo na malam wane, a kawo na malam wane. Inda Allah ya kashe wannan wutar, akwai wani ɗan siyasa a Kano babba, sai ya fito da cewa zanga-zangar nan ba ita bace, a bari ranar zaɓe. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce a bari ranar zaɓe mu fito mu nuna wa mutanen nan ba mu yarda da yadda suke jagorancin mu ba, amma kar matasa su je su yi zanga-zanga. Kuma wannan magana magana ce mai kyau. To shi ma sai ga nasa Opay ɗin ya fito daga Tinubu 16 million zuwa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A san dai ko gewa ke kasha dai 16 million a gurin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ai kai ma ka san bai kyauta ba. Me zai ci da ita? Ina ruwansa da ita?
To kaga wannan me asali me aka so a yi? An so a ɓata malamai a ci mutuncinsu, a ɓata malamai a ci mutuncinsu. To wannan shine abin da yake faruwa yanzu. A zo a ce ma malam wane kaza aka bashi, malam wane kaza aka bashi. Tambayar da zaka yi na farko, shin haramun ne? Ka kaddara ma abin ya faru a babun tattaunawa mai yadda ya faru. Yanzu malami ya je ya nemi kwangila a federal government a bashi, laifi ne a addini? Laifi ne a dokar ƙasa? In ma ka ce a ka je ka ga yadda malaman kiristoci suke karɓar kwangiloli, ake musu hidima. Shi sa sai ka ga malami na coci wanda bai taka kara karya ba yana da private jet, amma shugabanmu gaba ɗaya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ba shi da private jet. Ina ga private jet? Amma sai ga Krista da private jet. A zamanin Goodluck Jonathan an zargi wani pastor da safarar makamai, za a je a yi safarar makamai, amma da jirgin wannan pastor aka tafi. Kowa ya san wannan. To abin da ake so shine malamai a nuna ma cewa malamai mutanen banza ne, kuma wannan Yahuda su suka fara wannan, a ce mutanen malaman ma kaza kaza. Shi yasa a ƙasar Hausa sai kaza an ce ma wai ka yadda da faɗan malam, amma kar ka yadda da aikin malam. Dan Allah, da malaman da suke rayuwa a wannan zamanin da sahabbai, su suka su fi kima, suka fi daraja? Sahabbai ba tun suna duniya aka ce musu su yan aljanna ba ne? Amma tun a nan Allah ai yayi magana cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne, suna laifi. Da ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sai Allah ya ce walladhina idha fa'alu fahishatan. Wannan fa da sahabbai, ayan nan da sahabbai take kafin mu. Bayan Allah ya faɗi halin ƙwarai a baya, sai ya ce su ne waɗanda in sun aikata alfasha ko suka zalunci kawukansu ta hanyar yin laifi, sai su tuna Allah. Daga nan ko fastaghfaru lidhunubihim, sai su nemi gafarar zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dama ba mai gafarta zunubai sai wa? Sai Allah. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ashe sahabbai ma da suke da lasisi tun a duniya cewa 'yan aljanna ne, Allah ya ce in suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu, sai su tuna Allah, sai su nemi gafara. Ashe za mu iya samun malami da kuskure, ya yi ba daidai ba, za mu iya ganin malami ya yi laifi. Kuma dan Allah masu ido a cikin ilimi su je su ɗauko tafsirin Qurtubi su karanta daidai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa, wato da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa qimi salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ana an kawo kissa wani sahabi da yasa da suka wuta wani, wato wata mace, ba abin da wannan sahabin bai mata ba sai yayi zina da ita, shine bai ba, amma ko ya taba ta ko ya mata kaza, duka wannan ya faru. Bayan ya dawo hayyacinsa ya je gurin manzo sallama ya ce a tsayin mai da haddi. Manzo ce me yayi? Ya mai bayani. Shine Allah ya saukar da wannan ayar dan tabbatar da cewa Allah ya yafe masa. To in sahabi zai yi wannan, me yake tunani game da malami? To amma su malamai abin da yasa ake koya mutane zagin su, sai a ba su wata sifa ta mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma ba za mu a ba su siffa ta sahabbai ba, duk da ba su kai ba, a gane cewa za su iya yin kuskure, za su iya yin ba daidai ba, za su iya yin kaza. To amma sai a zo a nuna ma cewa malam wani ai kaza yake aikatawa, malam wani ai kaza yake aikata. Dan me? Dan malaman su zama ba su da kima, ba su da daraja. Kamar yadda Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya faɗa, shugaba Abdullahi Bala Lau ba ma wai aikin addini ba, aikin ɗaiɗaiku zai wahala ka samu wani malami da ya kai a cikin ƙungiyar nan a ce bai fa'idantu da shi ba. Idan aikin addini ya zo, yakan kawo kuɗi a aikin addini. Sannan wani naira miliyan 130 nawa take? Da ni ne ma kace an bani naira miliyan 130 na ɗan yi kwana, to wannan zai iya faruwa saboda ban taɓa mallakar ta ba, babu ban da alaƙa da ita, amma ina so mu ƙulla alaƙa mai ƙarfi. To ya ni ka faɗa sai a yadda. Amma mutumin da ya kashe sama da wannan, ka zo kana tuhumarsa. Kuma ni abin da nake so na faɗa a nan gabar shine, ai abin da dan wato abin da Dan Bello ai tuhuma ce. Kuma malamai suna da wani maxim, suna da wata ka'ida, almuttaham bari hatta tathbuta tuhuma, cewa duk wanda aka tuhuma cewa yayi laifi kaza, to wannan kubutacce ne, bai aikata ba har sai an zo an tabbatar da hujja. Shine muke da shi a law da ake kiransa presumption of innocence. Ko da an kaka an ce kayi laifi, a idan shari'a kai ba mai laifi ba ne har sai an zo an tabbatar da hujjoji. Sannan a musulunci muna da ka'ida. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Malamai suka ce to wannan ayar wai tana da mafhumi ko ba ta da mafhumi? Cewa in fasiki ya zo muku da bayani, in tana da mafhumi kenan in ba fasiki ba ne ya zo da magana to ba za a bincika ba. Amma in ba ta da mafhumi, duk wanda ya zo da labari sunansa fasiki a idan shari'a har sai ya tabbatar da wannan labarin nasa ya zama gaskiya. To sannan kuma a kawo waɗansu abubuwa wanda a shari'a ma ta Najeriya ba ka ɗaukan su alifi. Shin wata ƙungiya kamar ƙungiyar Izala don yin wani aiki, wannan haramun ne a Najeriya? Ana yi. Abu na farko kenan. Sannan a basu malami ya je nemi kwangila a bashi, shi ma wannan haramun ne? Ba haramun ba ne. Sannan wace doka ce a Najeriya ta ce ba za ka iya mallakar, ka kaddara ma duka wannan akauntun da aka faɗa na shugaba Abdullahi Balalau cewa waɗannan akauntun duka akwai su sama da guda 30. To wace doka ce a Najeriya ta hana mutum ya mallaki akaunt guda 30? Babu ita. To me laifin a ciki? Menene laifin a ciki? To kaga wannan kai kana gani abin da aka nufata shine ɓata suna. Wannan ɓata suna ne kawai, domin an san cewa malaman sunna, wallahi wallahi mu gode wa Allah, malaman sunna su suke da tasiri. A yau malaman sunna cikin taimakon Allah da falalarsa da rahamarsa, idan malaman sunna da za su sa wannan gwamnatin a gaba zuwa 2027, ina tabbatar ma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, in dai malaman so suke da sai ta faɗi. In dai so suke ta faɗi sai ta faɗi. Saboda Ahlus sunna su ne suka iya jan aya, suka iya jan hadisi, suka iya faɗar maganganun malamai. Kuma cikin Ahlus sunna babu ƴan cuwa-cuwa a cikin su, domin cikin Ahlus sunna ba a taɓa samun wani shugaban Ahlus sunna yana buga kuɗin jabu ba. Ba a taɓa samun wanda ya tara mata 17 a cikin gidansa ba banda ƙwarƙwarori da bayi a cikin Ahlus sunna, babu wannan. Babu. Ba a taɓa samun munan da muke zaune da a ce wani shugabanmu zai zo ya faɗi wani abu na addini wanda mun san ya saba Qur'ani da hadisi, dan Allah za mu bi shi? Ba za mu bi shi ba. Da haka mu muna addini ne akan basira. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. To da haka wannan tumomi ne da aka kawo su dan zubar da mutunci da kimar malamai, wanda kuma duk lokacin da labari ya zo muku, to abin da ya kamata ku shine ku bincika da hujjoji da dalilai. Kuma tambayar da ke muku ta yadda za ku gane me yasa ba a nufatar kowa da sharri sai malaman sunna. Kun taba ganin an je an kashe wani malami wanda ba malamin sunna ba? Me yasa ake kashe malaman sunna? Ai an kashe annabawa a baya, tunda Allah ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina wa yaqtuluna al-anbiya'a, da akwai shi. To an kashe annabawa kuma an ce malamai magada annaba ne. Me yasa wajen a kashe malamai ba malaman da suka gaji wannan abin da ake wa annaba sai malaman sunna? An kashe malam dan Meshiya, an kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam, an kashe Albanin Zaria, ga Dr. Idris Abdulaziz ya rasu. Kashe shi akai ba kashe shi akai ba, wallahu alam. Sannan akwai wani Albani a Gombe, wani mahaddacin Qur'ani, shi ma an kashe shi, Albanin Kuryawa. Bayan shi akwai wani malami, na manta sunansa, mahaddacin Alqur'ani ne, aka tare shi a hanya ya dawo daga wa'azi a Gombe, shi ma aka kashe shi. Me yasa mu ne mustahdafun? Me yasa mu ake nufi da wannan mummunan sharri? Saboda maganar mu mutane suke karɓa, saboda mu ne muke da wayewar da za mu yi mutane bayanin gaskiya kuma a iya fahimtar sa.
Amma sai ga an fito ana ɓata malaman sunna, ana ɓata malaman sunna. Amma kar ku damu, hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa sayati alan nasi sanawatun khadda'at, waɗansu shekaru na yaudara za su, in suka zo za ku ga yusaddaqu fi al-kadhib, ana gaskata maƙaryaci, mutum maƙaryaci ne amma a gaskata shi. Yandan Allah, abin da shehunan ɗariƙa suke faɗa mutane ba ƙarya ba ne? Waya za a ce ma wai Salatul Fati wai daidai take da Qur'ani so 6,000. A nan ina da waɗansu kafurcin su guda 10. Lokaci ne ba da na abin nan. Kawai a zo a samu wani mutum, a zo a samu wani mutum, wai wani mutum ya zo ya ce wai su duk wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba ko yake zagin Shehu Tijjani, wai wannan mutum wai kafiri ne a wajensu. Yaushe Shehu Tijjani ya zama rukuni daga cikin rukunin imani? Yaushe ya zama sharaɗi daga sharaɗin musulunci? Kun san shekara nawa aka haife shi? Kwana-kwanan nan ne ba, Allah ne ba za mu haɗu ba. Kwana-kwanan nan ne ba. An haife shi a shekara ta 1150. 1150 ba. Yanzu dududu da zuwansa duniya da barinsu duniya bai kai shekara 300 ba gaba ɗaya. Da zuwansa duniya ya gama rayuwar kuma ya tafi bai fi shekara 300 ba. Shi wannan Inyas ɗin da suke mai da shi Allah fa, a 1975 ya mutu. Yanzu Malam Aliyu da Ibrahim Aliyu Kaduna da yake shi dattijo ne, ina jin sun yi zamani ɗaya da shi, ƙarininsa ne. Yau shekara 50 kawai fa kenan, shekara 50 fa kenan, ‘yan kwanan nan ne fa. Tsakani da Allah, wai a zo a sa ma shi shari'i. To tambayar da za mu yi a nan gurin, shekara tun daga shekara ta 1149 ta hijiran manzala sai salama, wanda suka mutu daga nan zuwa baya har zuwa zamanin Annabi salama, su ne makomasu. Sun san da wani Tijjani? Sun yi imani da shi? Ku bani an mana. To me matsayin su? Tunda mu yanzu an kakaba mana dole sai ka yarda da shi, in baka ba kai arne ne. To kaga ana shekaru ne a gaskata makaryaci, a ƙaryata ko mai gaskiya, a aminta da wanda yake ha'ini ne shi, wanda kuma mai amana ne a ci amanarsa ko a ƙiyarda da amanarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin mamaki shine za a samu arwaibida suna magana, mutumin da bai kai ba kaga yana tsoma baki a cikin magana da tafi ƙarfinsa. Da haka ƴan uwa, wallahi mu sani babu alkhairi cikin sukan malamai. In ka soke malamai, to kuma mu da muka soke su mu ne kenan mutanen gaskiya, mu ne za a bi. Iya daga cikin sharrin da jam'iyyar nan za ta fada ta matasa, wallahi muna kiransu da babban murya. Ba yadda za a samu daga cikinsu suna cin mutuncin malamanmu, mu kuma mu goya musu baya. Sannan yanzu dan Allah, dan Bello da ire-irensa, ba na so na ambaci suna, in suka ce malamai mutanen banza ne, to su ko menene su? Su menene su? Kuma abin mamaki ga dan boko wai shine zai zo ya ringa fashin baki. Dan boko ba yana cewa wannan malamin mai gaskiya ne, wannan mara gaskiya ne, wannan dan siyasan mai gaskiya ne, wannan mara gaskiya ne, wannan kaza mai gaskiya ne. To da wani mizani kake aunawa? Da wani mizani kake aunawa? Da wani mizani kake aunawa? To da haka ƴan uwa, wallahi mu sani babu alkhairi cikin sukan malamai, babu alkhairi a cikin wannan. Da haka za ga taɓa mutuncin malamai ko zubar da darajarsu da mutuncinsu, wannan shine abin da Yahudawa suke so. Wannan shine abin da Yahudawa suke so. Da haka ya zama dole mu kula, mu sani cewa Allah maɗaukin sarki ya sanya wa malamai haƙƙoƙi da ya kamata mu kula da su. Shine mai na daga cikin haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya sa malamai akan mu mabiya shine yi musu da'a a cikin abin da suka yi umarni ko suka yi hani da yake da alaka da addini. Dan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku majibinta al'amura a cikin su, a cikin ku. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wasu daga cikin malamai Suka ce abin da ake nufi da ulul amri su ne al ulama wal umara, malamai da shugabanni. Sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja a wani abu, ku da wa? Ai ba za ku yi da Allah ba, ba za ku yi da manzon Allah ba, za ku yi da ulul amri. Ashe malamin ka na iya faɗa ka ce a'a malam kaza ne daidai, shugaban ka na iya faɗa ka ce a'a wannan shine daidai. To in an samu wannan ya za a yi? Farudduhu ila Allah war rasul, sai kuma yadda shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar lahira. Wannan ita ce ka'ida, wannan haƙƙi ne na malamai dan ya zanto cewa mutane sun tafi akan abin da yake shine shari'a, ya zanto cewa ana yin da'a ga malamai, sannan inda suka kauce kuma sai a yi musu gyara. Domin malaman nan kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa su ne fitilar al'umma. Matsayin malamai a wannan duniyar kamar taurari ne a sama, su suke haska sama, da su mutum in ya ɓata yake samun hanya ya bi. Haka a duniyar nan in kana son in zaka ɓata to hanyar da zaka bi ce hanyar malamai. Shi yasa wani gurin Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Da wanda yake da sani da wanda bai da sani za su zama ɗaya? A ba za su zama ba. Ya ƴan uwa, lalle mu sani Ibn al-Qayyim kamar yadda na faɗa ya faɗa yana cewa su malamai hum fil ardi bi manzilatin nujumi min as-sama. Malamai matsayin su a duniya kamar matsayin taurari ne a sama, da su ne wanda ya ɓata hanya a cikin duhu yake samun hanyar da zai bi. Sai ce wa hajatun nasi ilaihim a'zam min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab. Ibn al-Qayyim ya ce buƙatuwar mutane zuwa ga malamai yafi buƙatuwar su zuwa ga abinci da abin sha. Haka Ibn Taymiyyah yayi irin wannan magana a cikin littafin, a cikin Majmu'ul Fatawa, cewa mutane sun fi buƙatuwa zuwa ga ilimi da malamai sama da yadda suke buƙatuwa zuwa ga ci ga sha. Yace ci da sha an ƙarshe da ƙarshe mutuwa za ka yi, amma shi kuma ilimi in ka rasa da ƙarshe ina za ka je? Ba za ka yi imani ba kuma wutar jahannama za ka. Wannan yasa Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma yayi irin wannan magana, ya ce mutane sun buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da buƙatuwarsu zuwa ga abinci da abin sha, domin abinci da abin sha dan adam kawai su uku yake buƙatar su a rayuwa, amma shi ilimi kana buƙatar sa ne a dukkan rayuwarka. Da haka ƴan uwa mu sani cewa malamanmu su ne gatanmu, kuma in ka rusa su, bari in ga muku logic. Idan ka zo ka zubar da mutuncin malami, to ka zubar da mutuncin iliminsa. Za ka ji ma baka buƙatuwa zuwa ga iliminsa, saboda an riga an zo ma da mutuncinsa. To in ka zo kuma baka buƙatar iliminsa, to daga nan an raba ka ilimin da zai kai ka, ba za ka iya zuwa gurin wani malamin ba, tun da ka zama ka yarda da wannan ba, shi ma wancan ko ka fara zuwa gurinsa ba za ka yarda da shi ba. Da Allah mun gane? Da haka in baka yarda da shi ba kuma, to za ka rasa iliminka na aƙida da komai, sai ka lalace. Duk inda aka rasa malaman sunna, to malaman bid'a ne za su zo su filfila. Ba wanda suke takurawa malaman bid'a sai malaman sunna. Shi sa za ga ƙungiyar Izala an kafa ta wajen 1978, amma wallahi ina gaya muku Allah ya kawo wannan ƙungiyar ne don ta tare shirkiyat da abubuwa na bid'a a ƙasar nan fa. Har cire gashin munkiri ana yi, kar ku ɗauka wai ƙarya ne. Yanzu idan ka je kai aure, sai ka je ka samu shehinka, sai ka mai matar. An yi wannan, an yi wannan a ƙasar nan fa. An yi wa malamai sujuda, sujjada, malami a mai sujuda. A garin Bauchi aka samu wani malami aka mai sujuda, da aka tambaye shi, malam ya kabari aka ma sujuda? Malamin ya ce ai annabi Adam ma an mai sujuda, ma'ana kenan ba laifi ba ne a mai sujada. To sai mu ce ma annabi Adam, Allah ne ya ce mala'iku ku yi wa annabi Adam sujuda. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara, ko illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Ba Allah ne ya ce ai ba? To kai waye ce ai ma? Ɗaya kenan. Kuma shi annabi Adam ba mutane ne suka mai sujuda ba, mala'iku ne suka masa. Kai ma mala'iku ne suka ma? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha lima ja'ala Allahu 'alayha min alhaqqi. Da a ce akwai wani mutum da zan ce wani sujuda, da mace zan ce ce mijinta sujuda. Saboda me? Saboda abin da Allah madaukin sarki ya sanya Akan ta na haƙƙin miji. Ya ƴan uwa, kila abin da zan tike da shi na ƙarshe shine haɗari ko musibar mutuwar malamai. Mutuwar malami musiba ce. Duk malamin da ya mutu ba a rufe gurbinsa, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Yace mutuwar malami wata ƙofa ce wacce har abada ba za a rufe ta ba. Bari mana misalin da za mu gane. Bari mana misalin da za mu gane. Malam Ja'far Mahmud Adam a Kano ya rasu. An kashe shi. Bana jin a ƙasar Hausa ka taɓa jin wani mutum da ya iya tafsirin Alƙur'ani ake ganewa da masu ilimi mai yawa da na tsakiya da na ƙasa duka ake tafiya da su a tafsirin irin Malam Ja'far Mahmud Adam. Da ya zo ya tafi, har yanzu ba a rufe gurbinsa ba. Wani zai ce ai Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya zo da ɗimbin ilimi, wallahi nan gaskiya ne. To amma ya kake ganin abin zai kasance a ce Professor Muhammad Sani Umar yana nan yana tafsirinsa a wani masallacin, Malam Jafar yana nan yana yi a gadon kaya, da haka ya zaka ringa ganin hasken yana tafiya? To amma yanzu kaga sai aka raba mu da na Malam Jafar, iya na Muhammad Sani, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo kawai muke da shi. Amma da mun hada guda biyun fa, da mun hada da yawa. Shi sa ba za a rufe ƙofar ba. Shi ma professor wata ƙofa ya rufe da ɗimbin iliminsa da tarin iliminsa, da kuma yana nan shi ma Malam Jafar da sai tare masa wata ƙofar. Amma yanzu da aikin Malam Jafar ɗin da nasa duka ya hada, kaga dai ai ba a rufe ƙofar ba. Albanin Zaria, Sheikh Albani ya rasu, har yanzu ba a rufe kofarsa ba har yanzu. Kila zaka ce in ilimin hadisi ne, la'alla akwai waɗansu malamai gagga-gagga masana hadisi, la'alla ma za su iya fi shi sanin hadisi. To amma ina irinsa a majalisin da yake? Su waɗannan sun tare majalisansu, da yana nan shi ma da ya ƙara tare wancan majalisin. To da haka ba wani malami da zai tafi wai ka ce wai an rufe gurbinsa, ba za a rufe ba. Yanzu shekaran jiya mun yi rashin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wa kake da zai yi, wa kake da shi wanda zai ringa wujuju, ya ringa wujuju da duk wani mutum ɗan bid'a ko mushriki ko wani makiyin Allah? Wa kake da shi irinsa? Saboda mutum da shi suka ba da dame shi ba. In yayi nan ya tafi gabas, to ku biyo ni, in ba za ku biyo ni ba, ni na tafi ni kadai. To ina yake? Shi sa malamai suke fassara watan aya, awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Sun zuwa ba ne zuwa ga yadda muke tauye ƙasa daga gefunanta, daga sansaninta. Abdullahi dan Mas'ud sai fassara wannan da cewa abin da ake, Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi shine mutuwar malamai da faqihai da mutanen alkhairi. Mujahid ibn Jabr at-Tabi yake cewa wannan abin da ake nufi kawai mautul ulama, malamai su mutu, saboda tafiyar malamai tafiyar ilimi ce. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah ba wai zai ɗauke ilimi ba ne kawai ya tuncike shi daga cikin mutane, a'a, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Allah zai ɗauke ilimi ne da ɗauke malami. Yanzu ba Malam Jafar ya tafi, ba Albani ya tafi, ba Dr. Ahmad Bamba ya tafi, ba Idris Abdulaziz ya tafi, kaga duk wannan ilimin ya tafi. Har sai mutane a hankali a hankali sun zama ba malamai a cikin su sai jahilai, sai su ringa tambayar su, suna musu fatawa da jahilci, suna musu fatawa da jahilci, sun bata, sun batar da su. Kuma wannan hatta a cikin sunna fa ana samun malaman da suke zuwa su fatuwa da jahilci. Akwai mutumin saboda jahilcin sa ba za ka iya mai raddi ba. Yanzu wannan gani fa, wai shi na takama shi malamin sunna ne, wai yake faɗa cewa shi bai san ma usulul madhhab Malik ba, bai ma san Maliki, Imam Malik da ya ma yake gina hukunci a mazhabarsa ba, sai wata ƙarya wacce babu ita a ilimi. Wai Imam Malik wai ga hadisi ya inganta a wajensa, wai ba zai aiki da shi ba sai dai magana, sai dai aiki da maganar sahabi, wai saboda ya fi tabbas akan maganar sahabi. Wai tsakanin Imam Malik wai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai shekara 300. Dan Allah ka ga wani hauka, dan Allah na karanta yi shekara 300 ba. To dan Allah malam ka duba gani, saboda jahilci ko mutum ga ya zo na ce ai tahajjudi wai bid'a ne.
Kana faɗar maganganun da magabata da daɗewa sun an gama tabbatar, sunna ta gama tabbatar da abu, ka zo kana cewa bid'a ne kawai dan ka goyi bayan ƙungiyarka. Shi sa a nan gurin Sheikh Abdullahi Bala Lau zai burge ka. Duk wani hadisi da ka karanta, in aka ɗora ka akan mumbarin Izala, baka neman stampin kowa. Abin da kake buƙata shine wannan hadisin ya zama annabi ya faɗa. Hau mumbarin Izala ka faɗa, ko duk malaman ba su gane ba, ka yi daidai. Daga ranar su ma sai su koya, sai su gyara in har ba su san shi ba. Ba wani abu da ya tabbata addini da ba a so a faɗa, amma kaga cewa sai an je wani guri an tambayo wata kwata, an tambayo, sannan za a zo a yi fatawa. To wannan fatawa Allah ce? Irin wannan ai cutar ƙungiyar Izala ma suke yi, cutar Izala suke yi. Ne ba muqaddima ma ne ba. To da haka dai ina magana akan mutuwan malamai, zan karkare in je ƙarshe. Sa'id ibn Musayyib yake cewa na halarci jana'izar Zaid ibn Thabit. Da aka gama binne Zaid ibn Thabit, sai Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda yake son ya ga yadda ilimi yake tafiya ake rasa shi, muna gane ha? To shine ya kalli tafiyar irin wannan malaman irin su Zaid ibn Thabit. Yace na rantse da Allah, yau ilimi mai yawa ya tafi. Saboda me? Saboda Zaid ibn Thabit ya mutu. Shi san kalli akhlaqul ulama na Ajurri, yake cewa alaikum bil ilmi qabla an yadhhab, ina umarta ku da ku nemi ilimi kafin ilimin ya tafi. Fa inna dhahaba al ilmi mautul ulama, domin tafiyar ilimi shine malamai su mutu. In dai malamai za su mutu, to lallai zai zanto cewa, wato zai zanto cewa an rasa ilimi. To da haka ya uwa, kamar yadda na faɗa, Malam Idris Abdulaziz Allah ya mai rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya fi masa. Ya rayu cikin tsangwama da tashin hankali. Na gan shi yana faɗa yana cewa mutane ba sa gane ya akai nake yin zafi. Yace yanayin da na samu kaina a garin Bauchi, kuma wannan yana da tasiri. Waɗansu malaman da yawa yanayin da suka samu kansu yana sa da'awarsu ta zama kalar yanayin da suka samu kansu. A Bauchi akwai zafi sosai, an sa shi a gaba, har wani tsagerin yara aka tayar wanda za su ringa cin mutuncinsu suna wulaƙanta shi. Yara marasa adalci, kaga mutum ya zo yana ƙarya. Na ga wanda daga cikinsu wai sai zo ya kafe Malam Jafar, wai zai ci gyaran Malam Jafar a ilimi. Mu ce Malam Jafar baya kuskure ba, amma dai na san da baban yaro, da kakan yaro, da dangin yaro, da malamin yaro, da duk jama'arsa, wallahi Malam Jafar ya fi ƙarfin su. Malam Jafar yana raye ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin babanka, ya fi ƙarfin kakanka. Yanzu kuma kaset ɗinsa ne yake maganinka. Kaset ɗinsa ne yake maganinsa. Malam Jafar wasa ne? Kai ka taɓa ganin malami irin Malam Jafar da yake wasa da Ƙur'ani, yake karanta shi yadda yake so, yake kiran aya ta taho? Amma sai ga to wannan iya nuna mutum ya bawa kansa aikin da ba zai iya ba, kuma mutum ba zai tsaya abin da ya kamata ba, saboda ka kafa kanka a cin mutuncin bayin Allah. Wasu kuma sun zo suna murna wai Dr. Idris Abdulaziz ya rasu. Wai wani ya ce almautu la yubqi walidan wala walada. Ya ce a menene almautu yufqi, almautu walidan la yufqi wala walada. Ita mutuwa ba ta ƙyale. Yawa almautu yufqi la walida, almautu la walidan yufqi wala walada. Ita mutuwa ba za ta ƙyale uba ba, ba za ta ƙyale abin da uba ya haifa ba. Hada sabilu ila alla tara ahada. Wannan ita ce hanyar bi har zuwa ranar da ba za ka kowa a bayan ƙasar nan ba. Sai ce lil mauti fina sihamun ghairu khati'atin. A cikin mu mutuwa tana da mashi wanda in ta kare mutum ba ta kuskurewa. Man fatahu al yawma sahmun lam yafuthu gada. Duk wanda ya wannan mashin na mutuwa bai same shi ba, gobe in ya taho kuma sai ya same shi. Wani ya ce man lam yamut abqatan yamut harama lil mauti ka'sun wal mar'u za'iquha. Duk wanda bai mutu wai yana matashi ba, to in ya tsufa dai zai mutu. Ita mutuwa wani kofi ne, duk wani dan adam sai ya dandane ta. Kuma Allah ya faɗa ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa kima, yafi kowa daraja. Da mutuwa ta waya ce da manzon Allah bai mutu ba, amma tun yana duniya Allah yake cewa sai ya mutu.
Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Kai ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Kaga zai mutu, manzo Allah sallama Allah ya tabbatar masa. Amma murnar mutuwar Idris Dr. Abdulaziz, wallahi muna son kowa ya murna. Ni wallahi da a ce in na mutu Allah zai nuna min waɗannan tantiran suna murnar mutuwa ta, da na san na yi nasara. Ai ta Albani ya ce dan tsinanne ya tsine ma, to tsino tsinanne me za ta yi ma? Mutum da dama tsinanne kuma ya zo na tsine ma, to tsino tsinanne me za ta yi ma? Ba abin da za ta yi ma. Kai irin wannan soke masu ma addu'a, amma du'aul kafirin illa fi dalal. Duk masu hankali da imanin cikin su zaga ba murna suke yi ba. Wai dan mutum ya ma murna yau ka mutu, to shi ya zauna ya gadin duniya, ya zauna ya gadin duniya. Haka da Malam Ja'far ya rasu suke ta murna, Albani ya rasu suke ta murna. Su abin da suka so, addinin cuwa-cuwa da suka ɗauko, kawai a kalle su a zira musu ido. Dan Allah in ba mutanen nan makareta ba ne. Wani fa daga cikin su cewa wai ana saukar Qur'ani a saƙon a ƙasa da minti 30. Sakon ne ma ko? A minti ko? Mu bar shi ma minti. A ƙasa da minti 30, a ƙasa da minti 30 ake sauka Alƙur'ani. Shine wani kuma ya zo shi kuma dan yana ya ci ubansa ƙarya. Sai ya ce shi yana da wani malami da zai rubuta Qur'ani ya wasalce shi a cikin minti 1. A to idan ya ce nasa gaskiya ne, to me hana na wannan shi ma ya zama gaskiya? Mutane ku ringa addini da ƙarya. Kwanan nan suka tattauna da Muhammad Sani Umar akan hadisi mutawatiri da ahad. Ana cewa wannan yufidu dhann, wannan kuma yufidu yaqin. Ana tattauna wannan matsala. Matsala ce fa da mutakallima da mu'tazila da waye suka shigo da shi ta hanyar malaman usulul fiqh ya zo cikin hadisi. Don da ya san tarihin haka ya tabbata. Shi sai zaka ba ka samu ta'arifin sa cikakke ba sai ka zo gurin al-Khatib al-Baghdadi, wanda shi kuma 460 ma ya rasu. Suka shigo da wannan matsalar, su abin da suka ɗauka wai wannan wata mas'ala ce irin mai zurfi. Duk wani ɗalibin ilimi da ya taɓa karanta mustalahil hadith ya san wannan. Duk wanda ya karanta usul fiqh ya san wannan. Abu ne ake yin sa ma ta fuskar tarjihi. In an samu mutawatiri da ahad ya zanto cewa sun samu kaɗuwar juna, karo da juna, sai a rajjahar da mutawatiri akan wa? Akan ahad. Hanyoyin tarjihi suna nan suna da yawa, amma sai suka ɗauka wannan wani sabon ilimi ne suka zo da shi wanda ba a san da shi ba, saboda su yanzu suka karanta shi. Kuma su ba sa jin kunyar ƙarya. Haka wani kawai ya kalli Malam Guruntum, wai Malam Guruntum wai jahili ne, sannan ma baya karanta abu da larabci ya fassara. A da can shekaru 50, 40, 60 baya, a nan ne kuke da damar da za ku yi wa Ahlus sunna gorin ilimi. Amma yanzu mun fi ku haddin Qur'ani, mun fi ku sanin hadisi, mun fi ku sanin fiqh, mun fi ku iya larabci. Dan masallacin mu in muna huɗu ba mutum ji yake kamar yana haramin Makka. Amma ko wani masallacin ku zai da samu wani tsohon malami, a yana Fir'auna wa yana ma kullum matu ko wannan huɗu ba tun ya sai aka yi ta, sai su ɗauko ta huɗu ba tun zamanin Dan Fodiyo, ta dace da wannan zamanin. Mu ka waƙi za mu kalla mu larabce mu cika hudubar da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallama da maganganun magabata. Shi yasa ba dan bid'an da ya isa wai mu ja aya, mu ja aya ce ba daidai muka ja ba, ko mu ja hadisi ce ba daidai muka ja ba, ko mu yi larabci ce ba daidai ba ne. Eh, muna kuskure, muna faɗin ba daidai ba. Tabbas za mu iya yin kuskure, za mu iya faɗin ba daidai ba, amma dai mun san ƙila abubuwa da yawa a gurin wallahi suke koya. Yanzu huɗu ba su ma sun canja ta a hankali, suna so su canja ta da zama ta zamani. Ba sa karatun majalisi, yanzu mun koya musu. Da yawan su su damu da harkar tafsiri da kaza ba, yanzu duk sun koya. Wallahi ɗalibanmu ne. Eh, da dai mun yi karatu a gurin malaman ɗariƙa, wannan gaskiya ne, amma kuma yanzu kuna yi a hannunmu. Amma matsalar ku shine mu mun yadda malaman ɗariƙa sun koya mana, kuma ku ajiye girman kai ku yadda mun koya muku. Ba shi kenan ba, sai a zauna lafiya. Mu ba ma baƙin ciki. Ni a cikin malamai na akwai 'yan ɗariƙa. Na yi makarantar da daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 abin da ake karanta shine Jawahirul Ma'ani. Malamin mu zai ce Malam Ishaqa, ya ce kai Ishaqa, wan kai mahajubi ne, wannan abin da ake karantawa banda kai.
Ni kuma suna karanta ina jan layi, ina nan da shi a gida. In na ga wata magana da ta saba Qur'ani da hadisi sai in ja layi, in na gani sai in ja layi. Da haka duk inda suke barnar su a ciki na sani, domin an koya min shi tun daga farko zuwa ƙarshe. Da haka masu murnar rasuwar Dr. Idris Abdulaziz, wallahi su murna. Mu dai abin da muka sani, kyakkyawan zaton mu shine yayi kyakkyawar cikawa. Dalili shine ya mutu a daren Juma'a. Yanzu malam ya karanta mana hadisi akan kyakkyawar cikawa ce. Wanda suke tare da shi sun tabbatar da cewa yana kalmar shahada ya rasu, ya yi kalmar shahada ya rasu. Man kana yawwa da kalal janna ko duk wanda ƙarshen magana sai zama la ilaha illallah, aljanna zai shi. Kuma dama duk wanda ya rayu akan abu, haka Imam Ibn Kasir ya faɗa, duk wanda ya rayu akan abu, akan sa Allah zai kashe shi kuma akan zai tashe shi. Dr. Idris Abdulaziz ya rayu akan tauhidi, ya rayu akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma alhamdulillah, hatta malamin su Professor Makari, na ga yadda ya fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kamar yadda Idris Abdulaziz ya fassara. Da haka in gaskiya ne kai mutum kotu ai muƙabala da shi, shi ma ku kai shi kotu ku yi muƙabala da shi. Duk gurin da ba a neman taimakon kowa sai Allah, in ka nemi taimakon kowane annabi kai shirka, kai shirka. Balle wani walili, balle wani kaza. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, na ga wanda daga cikin su suna magana saboda tsabage kasan dan bid'a dan hasada ne. Wato in kana neman dan bakin ciki wanda ya tsani Ahlus sunna, su fa da za a yanke mana hukunci, Allah ya yanke mana hukunci ce duk mu ƴan wuta ne, wallahi ba su tausaya mana ba, wallahi ba su taɓa tausaya mana ba. To mutumin da ya ce ma kai maƙe, wasu dai renin wayo fa, wai sai su ce wai muna kafirta su. Akwai kafirta mutum sama da kace mai maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka taɓa ganin maƙiyin annabi zai shiga aljanna? Bambancin mu da ku, ku rumfar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuke shiga ku yi barnar ku, ku ci abinci, sai ku ringa cewa kuna son shi. Mu kuma bambancin mu da ku muka ce a'a, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a mai son saurayi da budurwa. In ban ganke ba na iya bacci, kuma sai da ya tashi daga baccin ya na rubuta mata haka. Eh mana, ya marurin zuciyata, yana rayuwa fa ga maruru a zuciyarsa, amma ga maruru a gwiwarsa kuma ya kasa tafiya. Dan Allah nan ba ƙarya ba ne. Manzo Allah ba a mai haka. Shi abin da ke tabbatar da kana son manzo Allah sallama shine kamar da'a. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Shi yasa bari in ga mana wani abu a Qur'ani kafin karasa magana. Duk Qur'ani ba a yadda ce magana akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aya ɗaya. Kakab Qur'ani ita ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, sai ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. To wannan ita ce aya ɗaya da ta lissafa abubuwa guda takwas, cewa in kun kasance, wato in iyayenku sun kasance da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuke tsururuta da kasuwancin da kuke yi da kuma gidajenku da kuka yadda da su kuke zaune a ciki, in kun fi son wannan sama da Allah da manzon Allah da jihadi a hanyar Allah, ku sha zaman ku har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Allah ba shi da mutanen da suke fasikai ne. Al-Qadi Iyad a cikin littafin Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa ya ce fa kafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan aya ta isa ta lizumtawa mutane san Annabi sallama. Sannan ya ce da ƙarshe Allah yayi wa wanda suka fifita waɗancan abubuwan guda takwas akan manzala sallama da jihadi da san Allah, Allah ya musu wa'idi. Da ƙarshe ma ya fasikantar da waɗanda suka zaɓi waɗancan abubuwan guda takwas akan Annabi sallama. Amma yan uwa, ku tsaya ku saurare ni. Allah dan ku gane cewa biyar manzon Allah ya ce da'arsa, ayoyi sun kai 33. Allah yana cewa ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Aya guda biyar. Shi sa Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ko Alamul Muwaqqi'in ya ce Allah yana da da'a mustaqilliya tasa, manzon Allah yana da da'a mustaqilliya tasa. Dan haka Allah ya maimaita in zai ce, in ya ce atiullaha, ku kalli wannan abun, in ya ce atiullaha dan yana manzo Allah yana da da'a mustaqilliya tasa, sai ya ƙara maimaita kalmar atihu, ya ce wa atiur rasula, tare da cewa wani gurin ya ce wa atiullaha war rasula la'allakum turhamun, Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ce man yuti Allah wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya ce man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Amma guri biyar ina sai Allah duk wanda ba suna cewa annabi da'a ne, na gane shi mai da'a shine san shi. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul, kaga maimaita, wa ulil amri minkum. Ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul wahdaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Ya ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw, to kaga fa in tawallaytum afwan. To wannan duk abin da ake nama shine manzon Allah da'a ake masa. Da Allah muna gane ha? Da'a sa shi take ne. To wannan shine bambancin mu da yan dariƙa. Akwai dan dariƙar da ya ce shi maulidi ko manzon Allah ya hana sai yayi. Da Allah ne na kaunarsa. Akwai wanda ya ridda ma ya ce salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya, ma'ana abin da Tijjani ya kawo ya fi na annabi. Kaga wannan ridda ne, da wannan kafiri ne, sai ya gyara la ilaha illallah sama sannan zai dawo musulunci. Da Allah mun gane? To abin da nace zan rufe da shi ne, Idris Abdulaziz ya mutu ranar daren ran Alhamis, daren Juma'a. Yanzu suna nan suna yada wai ha'inci muka yi, wai ran Talata ya mutu. Wai ran Talata ya mutu, wai muka dake sai da aka zo daren Juma'a dan mu ce ya dace. Dan Allah ka ji hasada. Hasada. Ai mu malaman ma haka suke mutuwa. Kuma jana'izan malaman ma tana nuna haka. Malam Jafar ranar Juma'a, Dr. Ahmad ranar Juma'a, Albani Juma'a, Idris Abdulaziz Juma'a. Kuma dan Allah ka je ga yadda jana'izar malaman mu take. Manzo Allah fa ce idan mutane 40 wanda ba sa shirka suka haɗu suka ma addu'a suka nema ceto a gurin Allah, Allah zai bayar. Amma dan Allah kalli limamin ma Ahlus sunna, mamun Ahlus sunna, yan agajin Ahlus sunna, masu rawaito abin Ahlus sunna, kowa da kowa a gurin Ahlus sunna, ba wani mushriki, ba wani dan bid'a, ba kowa a gurin. Bal ma saboda mutanen kirki ne a gurin Allah ya yarda da mutum. Duk wani mushriki, duk wani dan bid'a, duk wani makiyin Allah, za a ga cewa ma murna yake da mutuwar. Ba zai ma zo ba. Wai sai suka ce wai wani abu da suke yadawa, na ga wani can wani kamar mahaukaci wai na yada cewa wai Idris Abdulaziz bai bar baya ba. Ai barin baya, mutumin da ya bar ƴaƴa 38, ka kaddara ma duka ba malami, ba shi da almajirai, ba shi da almajirai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƴaƴansa ne suka ɗauki da'awarsa ko almajiransa? Almajiransa. Malam Jafar ƴaƴansa ne suka ɗauki da'awarsa ko hadda almajiransa? Malam Gumi ina jin ɗansa ne ya ɗauki da'awarsa sai kuma almajiransa. Za ga cewa mu Ahlus sunna ai ba gado muke ba mu ce dole sai ɗanmu. A'a, mu dama muke bayarwa, duk wanda ya cancanta ya zo ya yi ya tafi da'awar tamu ta tafi har inda za ta je. Da haka za ga malamin sunna bai da kyashi, ba dole sai ɗansa ya zama malami ba. Ko da malamin ne ba lalle ba ne ka ga yana fito da shi, sai bayan rayuwarsa sai yi. Ka taɓa jin labarin Zainab Ja'far Mahmud Adam banda Malam Ja'far ya riga ya rasu? Ka taɓa gani? Ka taɓa ji? To haka malaman sunna suke. Da haka mu abin da muke cewa mutu bi gairikum. Idris Abdulaziz kyakkyawan zatonmu da fatanmu shine yana jannatul firdausi insha Allah. Wannan zato ne da fata da muke masa. An ce kabarinsa sai ga yana da taushi, har wani ruwa ya fito taka, suka ce wallahi fiye suka zuba. Wai fiye wata muka zuba. Wato wasu sun bari karamarsu ta ƙarya gaskiya ce, amma mu ga abu ya faru kowa ya gani. Muna ganewa? To dan ku gane cewa wannan hanya ita ce gaskiya, mu tsare darajar malamanmu, mu kula da su, mu tafi akan gwadaban manzon Allah sallallahu alaihi, sannan mu kyautata niyyar mu kamar yadda Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya faɗa. Wallahi wannan ikhlasin ko da da kurakurai sai ga Allah ya tabbatar ma da abubuwa. Kuma in kana da ikhlasin sai ka mutu akan abin da kake yi. Malam Jafar ya mutu akan harkar Qur'ani da tauhidi da hadisi, ya mutu akan aqida ta gaskiya. Haka Albani, Haka Dr. Ahmad Bamba, haka Idris Abdulaziz, haka duk wani malami da za a gani na sunna. Kuma sunnan nan tana nan tana wanzuwa. Da 'yan izala fa in suna sallah jifan su ake, a ƙwace musu mata, a kore su da kasuwa, ku zo kuna wa'azi a sa musu duka da sara. Na rantse da Allah, a yanzu ba wani ɗan la'ananne da ya isa wai ya ce wai yau zai jefe mu ko zai zage mu ko zai kashe mu. Wallahi sai dai je social media yi, amma bai isa mu ya zo yayi mana ba, saboda mu ka'idar mu shine za mu yi haƙuri zuwa lokaci, amma wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum fa min itada alaykum fa atadu alayhi bimithli ma atada alaykum. Kuma wallahi za mu ci gaba da yin nasara da izinin Allah, inda mun tsaya kan gaskiya za mu yi nasara. Dan Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansur inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kai ya ce wa inna jundana lahumul galibun. Yace kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da aqidar Tijaniya guda 10 kana na faɗa. Ya hana.
An saurari akwai lacca muhadara cikakkiya daga babban malami barista Ishaq Adam Ishaq Kano. Kuma wannan ya kawo mu ƙarshen wannan muhadara ta wannan rana. Allah ɗan saurara, Allah ɗan saurara, akwai jawabai guda biyu da za a kulle da su, ko mu ce jawabi guda ɗaya. A wannan ne muhadaran mu a ta wannan rana, dama muhadara guda biyu za a yi. Idan Allah ya kai mu gobe, in Allah ya yarda, tsakanin mangariba da isha'i akwai lacca ci gaban wannan kuma sabuwa wadda za a yi masallacin Juma'a na ɗan Dagoro, wanda ke nan farkon dai Welcome to Katsina, babban masallacin Juma'a ɗan Dagoro. Insha Allah ta'ala gobe a can za a yi muhadara ita ma ta goron sallah na musamman tsakanin mangariba da isha'i. Kuma wannan manyan malamai namu, manyan baƙinmu, su za su gabatar da wannan muhadara. Daga ƙarshe za mu kirawo ɗaya daga cikin manyan malamanmu kuma matsayin wakili na babanmu a Sheikh a Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, a mamadinsa da iyalansa da mu duka almajiransa da 'ya'yan shi, ya yi bayani na uba mai masaukin baƙi. Za mu kirawo Sheikh Mustapha Yakubu Musa domin ya bayani mamadin wannan gida mai albarka, in Allah ya yarda. Da an gan shi an ga malam, da an ji muryar shi an ji muryar malam.
Na gama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خيرة خلق الله أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله، godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu dama muka haɗu a wannan masallaci mai albarka domin wa'azin goron sallah, wanda ƙarƙashin jagorancin ƙungiya ta Al-Mu'ashara ta jihar Katsina suka ga cewa ya kamata a zo gidan uba gare mu, babban malami, shehin malami, Sheikh Yakubu Musa Hassan Sautu Sunna, wanda Allah maɗaukakin sarki bai mushi, wato bai bashi damar halartar wurin ba, da yana nan da ya zo. To amma dai har yanzu muna dakon dawowar shi, mun tabbatar da ya sauka daga umra amma bai kai ga isowa gida ba. To a madadin shi, shi Sheikh Yakubu Musa, wanda ni kani ne gare shi matsayin kuma ɗa, da ainihin sauran ƙannan shi da 'ya'yan shi da almajiran shi da iyalan shi, muna yi ma wannan baƙi namu ainihin addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Wannan ilimi da suka bamu, wanda malam hobe su tsayawa ba, ya koro sai zubawa yake. Ko kun ga bambancin ahlus sunna kenan da yan bid'a. Karatun akwai shi, inda za a ce a kwana ana yi to da lahiya laushe za aka je wurin wa'azi na izala za ku ji ana cewa sai gari ya waye. To malam barista da Allah shiga ta malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan aiki da kuka yi, Allah sai ya cikin mizanin ku na alkhairi.
Kuma muna tare da ku a duk inda kuke. Ba yau ne kaɗai muka fara bin karatun ku ba, duk wanda ke bibiyan Facebook da social media yana ganin karatuttukan ku, sai dai in ba mabiyin karatun ba ne, amma dai matuƙar yana bibiyan ainihin kafafe na addinin musulunci, to lallai yana cin karo da karatuttukan ku. Wannan shine aikin malaman sunna, ko dama aikin su kenan, ba dare ba rana. Jiya jiyan nan malai yake gaya mana cewa suna Bauchi domin halartar jana'izan Dr. Idris. Kun ga dole cikin aikin Allah ne, kuma bai hana shi ya zo Katsina bai domin yin wannan da'awar. Wannan shine ainihin mataki da malaman sunna suke akan shi, akan shi suka gaji iyayenmu, kuma akan shi suke akai, kuma su ma haka za a zo a gaje su insha Allah ta'ala. Da fata Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ba za mu tashi wannan majalisi ba sai mun yi addu'a ta musamman ga bayan Allah da suke sun ba da gudunmawa. Akwai wanda ya ba da fili shi, in kuka lura masallacin nan ƙara shi akai, da bai kai haka girma ba. To wani bawan Allah ne yana nan tare cikin mu wanda ya ba da gudunmawar ɓangaren fili mai yawa daga cikin gidan shi, ya ce a ɗiba a ƙara masallacin nan. Wannan bawan Allah na tare da mu yanzu haka a cikin masallaci. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi, Allah ya yalwata mashi cikin arzikin shi, Allah Maɗaukakin sarki ya gina mashi gida a aljanna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil jannati. Dan haka muna fata Allah ya gina mashi gida a aljanna. Sannan kuma wanda ya aikin gyaran masallacin, shi ma yana nan, injiniya a nan cikin unguwa, wanda shi ma ya yi tsaye ba dare ba rana ya ga cewa masallacin nan ya kammala. Kada a bari Ramadan ya zo masallacin nan ba a samu halartar sallar tahajjud da tarawih ba. Yayi ba dare ba rana aiki, kowane lokaci 24 hours yin shi ake, sai da aka kammala aikin nan. Shi ma muna so a sanya cikin addu'a, Allah madaukakin sarki zai saka mishi da alkhairi, tare da 'yan kwamitin masallaci wanda su ma suke kai komo a ga akan wannan masallaci ya tabbata, duk abin da ya kamata a samu mishi. Kun gane masallaci alhamdulillah, komai an sa mishi na jin daɗi da samun natsuwa a tsaya a ibada. Duk shi ne. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, ya yalwata mishi cikin arzikin shi. Allah ya yawaita mana wannan irin wayannan mutane a cikin addini, domin muna buƙatar su. Yanzu in ka shigo masallacin nan ba za ka gaji ka ce ka fita ba, ko awa nawa za ka yi. Kaga an baka dama ka tsaya ka bauta wa Allah, in istighfari za ka yi, in karatun Qur'ani za ka yi, in wa za ka yi, ba za ka gaji ba. To haka ya kamata dama duk masallacin Ahlus sunna su kasance, kuma gaskiya dama ana yin ƙoƙarin. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Waɗanda suka halarta su ma ba za mu ba su ciki ba, domin sun yi tarayya cikin aikin alkhairi, su ma Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Shugaban mu'ashara wanda yake ƙoƙarin gayyato malamai da'iman wa abadan, yana ainihin ƙoƙari shi ma gaskiya wani wannan aikin sosai a wannan gari namu. Tsakanin da Allah ba za mu mance da shi ba, sai mushi addu'a shi ma Allah saka mushi da alkhairi. Allah kuma ya saka mu kowa da alkhairi, kamar yadda muka haɗu wurin nan lafiya, Allah mai da bakin mu gida lafiya, ya kuma mai da kowa cikin mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Khalas. Bayan bayanin malam ai ba sauran bayani.